والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 8 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, wato Suratun Namli, wanda mun tafi da ɗan dama ciki. Za mu ɗora ran nan mun ji cewa an aiki Alhudhud ya je ya kai saƙo, sannan kuma su kuma ga abin da suka yanke shawara. To yau za mu ji ga 'yan saƙo za su tafi can kenan ko? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Na'am, yanzu za mu ji ga ɓangare nan na biyu abin da zai faru. Saboda haka lokacin da ita wannan Balkis, kamar yadda muka yi magana wancan satin cewa mace ce mai ƙwaƙwalwa, tana da wayo matuƙa. Na haka lokacin da mutanenta suka ba da shawara suka ce mu fa mayaƙa ne, muna da ƙarfi sosai kuma muna da kayan faɗa, ba wai yanzu ba ne za mu shiri, muna shirye dama saboda ko ta kwana. Ita kuma sai ta kalli cewa yanzu ta ba da goyon baya a wannan ra'ayi nasu, ta ce mu dai gwada tukuna, saboda matsalan in aka ce za a yi faɗa a ce an yi dalilin abin da zai jawo a rusa ƙasa, a rusa gari, wannan abu ne babba. Saboda haka mu gwada mu gani ta wani wuri, mu gwada, bari mu fara aikawa da kyauta mu gani. Idan muka ga mun bashi kyauta, kuma ku waɗanda za a tura wajen kai kyautan nan ku lura sosai ku ga yadda za a yi. Idan sun ga kyautan nan ana ta murna ana hamhamti kamar yadda muka karanta jiya cikin wancan ko, idan aka duba aka ga alaman mutanen nan sun nuna su waɗanda aka tura, ita ma sai ta zaɓi masu ƙwaƙwalwa matuƙa waɗanda suna da ɗan karen wayo, ta ce ku je ku miƙa mai kyautan, sannan ku riƙa lura yaya an shi kyautan.
Yaya yanayin yanda ya murna da kyautan ko rashin murna, shi zai sa mu fassara mu kuma ya za mu bullo masa. Ina fata an gane. Saboda haka da aka aiki masu kyauta, aka zaɓi masu ƙwaƙwalwa. Kaga kenan wanda yake nuna idan za a ba da saƙo ma sai ka zaɓi wa za ka ba saƙo wani lokaci. Kamar jiya sai da na ba da misali na ce akwai wanda za ka ba saƙo ko baka ce mai ba, in ka baka tadda shi ba ka dawo, da ya je ka aikai je ka ba wa ne, in ya je bai tadda shi ba sai ya riƙe saƙon ya shiru ma, ba ma san aiko shi ba ko, sai ya dawo ya ce na je amma ban tadda shi ba. Wani ko in ka ba shi saƙo da ya je duk wanda ya tara sai ya ce gashi an ce a ba da a bawa ne, da zai dawo kuma ka tambaye shi da ka je ma wa ka ba, ya ce oho, shi dai da ya je ya samu wanda ya samu wurin ya ba su. Da za a ce je an so saƙon ya je bai iya gano wanda ya ba. Wannan a ƙara yaken shi gobe kuma babu su irin cikin mu. Na'am, so wani kai in kana zaune da mutane za ka tsaya ne ka riƙa la'akari da kowane aiki zai taso wa ya kamata a sa. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine muallimul bashariyya, shine malamin yan adam. In ka kalli cikin sahabbansa duk sadda wani abu ya taso zaka ga ga wanda zai sa, kowane akwai wanda yake sawa ya ɗauki wannan mas'uliyya. Ku duba lokacin da aka yi maganan wancan da ya wancan, ya sunan shi, subhanallah na manta sunan shi, wannan da ya ba da takarda a kai Makka, ya na a yawwa Khalid bin Abi Balta. Shi wannan Hatib ibn Abi Balta'a ya rubuta takarda ya ce ga manzon Allah nan na shirin zai zo ya same ku ‘yan Maka, ga shirye-shiryen da aka yi, kuma ya ci ba munafiki ba ne, amma yana ganin akwai wani abu da mutanen Makka suka yi masa. Abin da muke so ba kisa za mu bi ba. Da aka ɗauki ta Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta wannan takarda, da ya ba da takardan nan, kun ga da za a bi shi sai da ya zaɓo wasu ya ce ku bi shi, ya ba wata mata saƙon takarda, kuma an gaya man cewa ta sanya takardan nan cikin, ta ɗaga gashin ta ma ta cusa takarda a ciki. Ku bi ta, za ta yada zango a wani wuri kaza, ka ku bari ta wuce wurin nan face an tadda ta. Saboda aka yi tada waɗannan rijal suka tashi aka tafi su ba dare ba rana ba tsayawa, sai da suka kai wurin da aka ce matan nan ta yada zango sannan suka tadda ta. Kuma da aka je aka ce ke kawo takardar da aka baki ki kai Makka, ta ce ita ba ta komai ba, ya ce ina sai dai ke ƙarya, manzon Allah ba zai ƙarya ba. Ya mun tabbatar takardar nan na hannunki, ko ki fito da takardar nan ko mu tsiraitar da ke. Ita ko da ta ji haka kuma ta san ko su wane ne da gaske suke yi, nan take ta fito da takarda. Abin da nake so nan mu gane, lokacin da aka tashi zaɓe sai da aka zaɓo. Lokacin da aka tashi aka samu wannan Yahudu na Banu Quraiza da aka zo aka cafke su, aka mutum wajen sama da 600 fa, amma da aka tashi mutum biyu aka sa su a wani wuri aka kulle, aka tura mutum biyun na aka ce ana so kafin lokaci kaza a tare duk sun kashe su. Kuma lokacin haka suka shiga mutum biyun nan, malam suka yi ta balle mutanen nan kafin ka ce kwabo sun gama aiki. To yanzu na aka baka kaji 600 aka ce kashe su, kuma wani bai ji ba. Na'am, ku kalli fa abin. To kaga ashe zabowa ake yi. Sannan lokacin da aka je can aka tarar da su wannan Yahudu na Banu wanne ne su waɗancan wanda aka je aka ce su fita gari, su wannan Banu na manta sunan su, wanda aka ce aka kore su da gari, su na Jala wanda aka kore su da gari nan. Kaga su ma babban su lokacin ba ɓoye zinariya suka yi ba, zinariya gare su ta kai a ce kansa, amma suka zo suka ce ai sun ma kashe ta a lokaci kaza, daga lokaci kaza aka ce yanzu daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza har ya isa ku kashe kuɗin nan. Suka ce ai, ya ce ai alhawadith wannan abubuwa da yawa. Shi ma da aka ce Zubair bin al-Awwam dan zagaya aka tambaye, ya ji Zubair bin al-Awwam ne aka ce dan tambaye, zagaya da shi lungu ka dan tambaye yadda aka, da ya ji an ce a zagaya da shi ya ce a tsaya tsaya tsaya, ya san wane ne Zubair bin al-Awwam in yadda mu kai. To zo da ka in za ka yi sako sai ka kalli wanda za ka yi, kowane sako ka auna shi da wa za ka ba. Wani ya iya riƙe sirri, in ka gaya mai magana ba za ka taɓa jinta ba. Wani kuma bai iya riƙe sirri, kana gaya mai da ya tafi ya ce wane ne aikan, ina ba a tambaye inda aka aika ma zai ce ya aikan wuri kaza ne in an so mai kaza. An tambaye? Yanzu ka ɗauka zo ka ba mutum ATM ɗin ka kawai wala ya tafi kawai gaba da wuri ya ce wala ya aika banki ciro mai kuɗi. Dama yana ƙofa gida yana jira ka to ya ce yawwa bari mu jira ya dawo. Ya ce mai gidan na ciki, ya ce a aike na yi banki yanzu yanzu nan zan ciro mai kuɗi in dawo, bari na dawo sai in shiga cikin gida in gaya mai kana waje kana jira. Daidai ne haka? To amma kaga wani haka zai yi.
Yana fitowa ƙofar gida da ATM ɗin ka ba shi ka aikai banki, ya ga wani na neman kai, ce mai gidan nan na nan, sai ya ce yana ciki, ni ma aike na yi banki, za ni yanzu in ɗebo mai kuɗi, bari jira ni in dawo sai in gaya mai ta kana ƙofar gida. Ya wannan yanzu ya zo na a ce ba kuɗi ko biredi ka aika, ya kamata ya faɗi? Ai sai ma ya ɓoye. Shi yasa wata rana aiken mace yana da daɗi. Yanzu in ka aiki namiji sawo biredi, ka aiki mace sawo biredi, akwai bako a ƙofar gida, wa kake ganin zai je ya dawo ba a gane me ya sawo ba? Mace ce. Saboda ita in ta sawo biredin nan, ta san biredi ta sawo ma, kuma ga mutum a ƙofar gida, in ta zo sai ta cuso shi cikin hijabinta daga waje, zai zo ta wuce cikin gidan nan bai san me ta kawo ba. Amma namiji sai ya riko ma yana girgiza, ko kuma a bashi ma ba leda, rungumo shi ta washi to gim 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 gim, biredi na sawo mai, ina zuwa. To ai haka aka koya, ko karama ce ta fi. So kullum in za ka yi sako ka riƙa kallon wa za ka aika. Masuliya ce, ko cikin gidanka ne, in kana son a ɗauko ma cokali, aiki mace. Domin namiji kana iya hakka gaji bai samo cokalin nan ba ma, ba wurin shi ba ne nan. Amma ka gan aka ɗauko kaya, za a ɗauki mai nauyi sai ka sa namiji. Ma kana neman wani abu na cikin gida, to sai ka kira mace, ka ce mata wance ina buƙatar kaza. Ko ita kaɗai ce cikin gidan, mamanta ba ta nan, za ta biya buƙatar da namiji ba zai iya ba. Ko ba na shi akai ba, aksariya kowa da ɓangaren aiken shi. To kaga wannan yanzu ka da can yadda muke ake yi a ƙauye, idan baƙo ya zo ba wani abu a cikin gida da za a ci, in aka nemo mace 'yar ƙarama aka gaya mata a ɗaki, aka ce yanzu je ki can wurin gidan wance ki sawo hura da nono, amma ki kakki bari fa bakon nan ya gane abin da kika je, dan yanzu yana gani sai ya ce a zai ma tafi, zai tafi. Sai ta ce to an gama. In ta yafi abin nan ɗinta ta je, sai ta zo ta wuco cikin gidan nan bai gama ta, wani ma ba zai ga ta fita ba balle ta dawo. Sai ta yi dabarar da za ta fita fit, ta je ta sawo abin ta kawo, har a dama a fito bai da ita, bai san yanzu aka sawo ba. Amma in ka aiki namiji, in ta ɗauro sai ka nemo shi. Ɗabi'a ce, kowa da yadda ake aikin shi da abun nan. Ala ayyati halin ne mun ɗan gane hikima da take cikin wannan. Dan haka ita wannan mace ce, amma da ta tashi sai da ta zaɓi masu ƙwaƙwalwa, ta ce bari ta aike su su je su kai kuɗin nan su wannan kyauta su ga ya za a yi. Kuma kyautan nan sai da ta zaɓo abin da in dai mutum ba ya dogara ga Allah ne irin wanda suke da matsayi irin na Annabi Suleiman ba, zai wahala a kai mai kyautan nan ya ture ta. Sai da aka zaɓo abun na irin na karamci na daraja, ta ce shi za a je a kai mai, kuma su su tsaya su ga shi kuma ya zai in an ba shi kyauta. To ga yadda za a yi nan yanzu, sai mu ɗauka yanzu mun tashi tafiya, mun baro Saba, mun baro garin Balqis, mun nufi garin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Ana zuwa kuwa, falamma ja'a Suleiman, lokacin da suka zo su masu kyautan suka zo wajen Annabi Suleiman, suka miƙa masa, suka ce gashi wannan sarauniya ta ce a zo ma da wannan, mu zo mu gaishe ka, sannan kuma mu baka wannan. Nan take ce qala atumiddunani bimali, za ku raudare ni ne, kuna ganin za ku yi man wani abu, ku ɗauke shi, ku ɗauki hankali na da dukiya, ku bani wani abu na kuɗi? To ku ji, fama atani Allahu khairun mimma atakum. Ku sani abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu yafi abin da ya baku. In dai ku kuna takama da matsayin duniya ne, mu abin da ya ba mu yafi naku kwata-kwata ko ta ina. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku da kyautar ku ne kuke jin daɗi, kuna murna, kuna ganin in kun ba ku a baku wannan kyauta da waɗannan abubuwa da aka baku na duniya da kuka ballo mana ciki, da su kuke murna, ku kuna ganin wannan shine wani abu. Mu ba da wannan muke murna ba. Wannan abin da kuka ɗebo ciki da abin da Allah ya baku kuka ɓantaro mana, to shi da ku da shi kuke alfahari, kuna jin daɗi, kuna murna. Mu ba shi ba ne gaban mu. Irje ilaihim, ku koma zuwa gare su, su wanda suka aiko ku, ku gaya masu, falana'tiyannahum bijunudin, za mu zo masu da wata irin runduna, la qibala lahum biha, ba za su iya fuskantar su ba. In muka zo maku da wasu irin dakarun mayaka, za mu zo da mayaƙan da ba yadda za ku yi da su. Ku gaya mata, ku ce ni na faɗi. Sannan bayan haka nan, wala nukhrijannakum, kuma wallahi ku ji ba shakka da izinin Allah sai mun fitar da ku daga garin nan, adillatan, kuna kaskantattu, wa hum saghirun. Ku ba ta sako, ku gaya mata. Kaga bai hada da su ba, su yan sako ne, ba su da laifi, yana cire su cikin magana. Ku gaya masu za mu zo garin nan da irin sojojin da ba a iya tunkarar su. Sannan kuma ku ji za mu fitar da ku daga garin nan kuma kuna kaskantattu. Kaga ba abin da take tsoro ya faru ba, dama ba abin da tace kenan, in sarakuna sun zo, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhil. To abin da take tsoron nan ku gaya mata.
To yanzu an gama, 'yan saƙo sun yi wata magana, su 'yan saƙo ne kuma ba a yi masu komai ba, amma ku koma da kyautar ku. Suka koma abin nan, shi kuma sun tafi, shi kuma sai magana, dan yanzu ba gaban su a yi magana ba, tunda ai da sai su gaya mata. An gama yanzu su an sallame su, ku koma ku bata labari. Sannan ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku abu malaman fada waɗanda ake shawara da su na majalisa, 'yan majalisa, kamar yadda can ma ita ma ta yi shawara, shi ma yana shawara, ba kawai haka yake yi ba. Ya ce ya ayyuhal mala, ya ku abokan zama na fada, malamai jigajigai waɗanda suke ake cewa suna da alhallu wal aqd, su ce ayi ko kada ayi. Ya ce ayyukum ya atini bi arshiha, wa zai zo man da wannan gadon? Ba alhuda ya bashi labari, ya ce tana da wani gado mai girma ba. Ya ce gadon shi nake so a ɗauko gaba ɗaya don su gane abin ba wasa ba ne. Ya ce wane ne cikin ku zai zo man da gadon ta kabala an yatu ne musulmi, kafin su zo suna miƙa wuya, wa zai je ya ɗauko gadon? Saboda ya san tun da ta ji wannan saƙon, ai mai ƙwaƙwalwa ce, za ta zo ta ga sarkin nan da kanta. Yanzu ba magana a turo saƙo ba ne, yanzu da kanta za ta taso ta zo, in sulhu za a yi, in ma me za a yi, za ta zo. Saboda haka qala ifritun min aljinni, sai wani daga cikin mato manyan daga cikin masu ƙarfi daga cikin aljanu, shi yana sane da cewa Allah ya bashi ƙarfi, ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ya ce ni zan zo ma da wannan gadon kafin ka tashi daga wurin zamanka. An ce Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam kamar yadda ake aikin office yake aiki, idan ya fito da safe zai zauna a wurin nan majalisar nan har zuwa lokacin azahar. Idan ya zauna nan aka zo lokacin azahar sai ya tashi ya shiga, a zo a yi sallah, a yi abin da ba da tunda su ba sallah aka ba su irin tamu ba, su zo su yi abin da, sannan kuma ya ƙara dawowa majalisa, a ƙara zama a tattauna kan masail waɗanda suka cancanci abin nan. Ka ce to zan zo ma ni da gadon kafin kai tashin farko, ka je ka dawo an kawo gadon, saboda ka za a yi ma wannan. Ya gaya mashi ko wa inni alai, kuma ka ji wannan gadon kada kai tunanin wani abu, ni laqawiyyun amin, ni mai ƙarfi ne akan ɗauko shi kuma amintacce ne, ba wani abu da zai samai, babu illa, ba surutu, ba wani abu, zan yi wuf in tafi in ɗauko gadon in dawo da shi ba tare da na gaya ma kowa ga aikin da aka sani ba. Amma ka sa mutum aiki, ka buga ya buga ya ce aiki ogawa ya samu aiki kaza, an ce ka faɗi masu ne? To duk dai ku auna. Kuma kenan kaga kullum wanda ake sawa aiki a sa qawiyun sannan aminun, ga ƙarfi ga amintaka, zai aminci, zai riƙe amana, gashi da ƙarfin yin aikin, gashi kuma da amana. In ka ɗauko mai ƙarfi ba amana, yana gani za a yi ta yin abubuwa, shi kuma ya haɗu da shi a yi cuta. In kuma ka ɗauko mai amana ba ƙarfi, shi kuma yana gani ba yadda za a yi, ba yadda zai hana mutane. Saboda haka dole sai ya haɗa biyu. Kun gane wannan shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam ma wannan yarinyar ta gidan Annabi Shu'aib da aka yi magana, ko Abdul Salih ko Annabi, duk abin da ta ba da labari kenan. Ta ce a ɗauke shi, inna khaira man ista'jarta al-qawi al-amin, mafi alkhairin wanda zaka ɗauka ya ma aiki al-qawi al-amin, amintacce sannan kuma ga ƙarfi. Saboda haka aka tambaye ta ita kuma ya aka yi kika gano wannan, ta ba da misalai, ga na farko buɗe ruwa da ya masu ya ɗebo masu, ga na biyu ya taho da ita ita kaɗai cikin daji, bai mata wata magana ta nuna rashin aminci ba, ta yadda da wannan. Ashe alqawiyul amin. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, ya nuna nan da aka yi wannan ya faɗi magana, to shi Annabi Suleiman bai gamsu ba sosai, domin bai yi inkari ba, amma dai ya yi shiru saboda ya ji ko wani zai ƙara magana. Naka da aka ba da shiru, wani lokaci ana magana a yi shiru a majalisa ta zama ta mulki, a yi shiru ba a zartar da wata ba, a ɗaga gaba ba a yi shiru ba, yana nuna an ba da dama in akwai wanda zai magana ya magana. Ta haka shi ko wannan wanda yake yana da indahu ilmun min alkitabi ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ni zan zo ma da wannan gadon kafin ka kifta ido ka buɗe, zaka ga gadon a gabanka, zan zo ma da wannan. Saboda haka kaga sai ya nuna sai aka zaɓi don Qur'ani yana tafiya akan ahammiyat na abun magana, ba sai an ce sai aka kawai falamma ra'ahu mustaqirran indahu, yayin kau da ya kifta ido kenan an bashi izini, an ce to kai ɗauko, ya nuna shi aka zaɓa ba wancan na farko ba. Kawai da Annabi Suleiman ya bashi kawai izinin a ɗauko shi, shikenan yana ko kifta idon ya ko gan shi a gaban shi, an ajiye masa gadon nan. Da ya ga haka nan sai ce hadha min fadli rabbi, kai shi ma ya kalli abun nan ya ga wannan abu babba ne, ya ce wannan lallai yana daga cikin kyauta da Ubangiji na tabaraka wa ta'ala ya bani, liyabluwani, wannan amma an yi ma haka ne dan a jarraba ni a gani, a ashkur aw am akfur, Zan gode ko zan kafirce? Nan kafirci ba na kafirci ne na milla ba, a'a, kufurun ni'ima ake ce masa. Dama shi yasa suke cewa akwai kafirci nau'ani, akwai kufurun mukhrijun minal milla, akwai kufurun ni'ima. Akwai kafirci da yake fitar da mutum daga musulunci kwata-kwata, akwai kafirci wanda kafirci ne na kufurun ni'ima, ai ma mutum ni'ima bai gode ba. Wannan shi yasa cikin Uddatu Sabirin yanzu abin da ke gaban mu a karatun mu shine shin da haƙuri da godiya wane yafi? A Sheikh Malam Sani je ya fara bada fatawa. Ina kai? Ina Malam Sani? Je ba ka fara bada fatawa ba, ka ce kai ka lura kai ka zaɓi haƙuri ko? Da aka buga muƙabala aka fara, Ibnul Qayyim ya zubo wata muƙabala mai zafi, ya ce shin manyan jigajigan bayin Allah sun yi jayayya suna ja, wannan ya ja ya ce haƙuri ya fi, wannan ya ja ya ce godiya ta fi. Malam Sani ya yi sauri ya ce shi a ganinsa haƙuri ka ce ko? Ka ce kana ganin haƙuri ya fi. To an fara kawo dalilai, sai mun gama sannan nan gaba za a gama, za ka ji inda za a abin nan ba. Domin kafin mu je, su masu musun cewa, masu cewa godiya ta fi, cewa suka yi ba wata ibada a duniyan nan da za ka yi ma Allah kaman godiya. Ya ce ita ce matattarin komi, domin da haƙurin da wane ne, kada fa in ce ka saki, ka riƙe abinka a ci gaba da bugawa. Suka ce ai da haƙurin da wane ne da kai duk baka shi akai, don haka in ka gode ma wanda ya baka wannan, za ka je za kwashe. Suka ce idan Allah ya ɗauki wannan abin misali ya baka, inda roƙo kai adda ka ce ya Allah ka bani wannan abin, sai Allah ya ɗauko ya baka, ba kai yanzu ka ji daɗi da aka baka ba. To in kai godiya shi a wurin Allah, godiyan nan tafi wannan abin da ya baka shi a wurin shi. Ka gane abin ya fito ko? Duk abin da ya baka, to in kai godiya shi a wurinsa, godiyan nan da kai tafi wannan abin da ya baka, ko duniya ce da abin da ke cikinka da kai godiya, to wannan godiyan shi a wurinsa tafi duk wannan abin. Amma ba ca ne fa ka saki ba, ka riƙe, na fi so ka riƙe ma mu ta tafiya haka nan. Yawwa. To saboda haka ga godiya, sai ce godiya ita ce babban ƙarshen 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 aiki da za a abin nan ba. To amma za mu zo gaba. Sai ce wannan dai an yi ne saboda shi a jarrabe shi, zan gode ko ba zan gode ba. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda ya gode to ya gode dan kanshi ne, domin shi zai samu sakamako. Wa man kafara fa inna rabbi ghaniyun karim, wanda kuma ya tawaye ya kufurun ni'ima, to ubangiji na tabaraka wa ta'ala shi mawadaci ne mai karamci ne, baya da bukatan wani abu daga wurin wani. Ya fito ko? Waɗannan su ne ayoyi. Sharhul kalimat. Falamma ja'a Sulaiman, ay rasulul malika, shi ya ɗan saƙon wannan sarauniya, yahmilul hadiyya, ya zo yana ɗauke da kyauta, wa ma'ahu atba'uhu, tare da mabiyan, da ba shi kaɗai ba ne, amma shugaba shi ake ambatowa. Da aka zo ga shugaban tafiya ya zo, ga kuma ya zo da kayayyaki da shi da mabiyansa abin da aka bashi. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, a innahu a'tani an-nubuwata wal mulk. Ku sani fa ni abinda aka baku kaɗan ne, yace domin ni Allah ya bani annabtaka, sannan ga annabtaka ga mulki. Wa dhalika khairun mimma atakum min al-mali faqat, wannan yafi duk abin da aka baku na dukiya kawai. Dukiya ba ita ce abin nan ba, ba shi yasa kake gani ba yanzu mutum kuɗin yake ɗaukowa maƙudan kuɗi ya kashe su don ya samu mulki, saboda ai mutum ya riga ya gano akwai abin da mulki kan yi kuɗi ba sa yin su, ko ba haka bane? To shi yasa mutum yake ɗaukar kuɗin ya kashe, ya kashe, ya kashe komin yawan su. Masu mulki da kuke gani ba wai dan su samu kuɗi kaɗai suke mulki, ba wai dan kuɗi, in kuɗi ne sun yi kuɗi tuntuni shekaru da shekaru, maƙudan kuɗi. To amma sun gano ne kuɗi bayan kayi kuɗi ma kuɗi na da iyaka. Saboda haka mulki shi ke sa ka sa wani, domin in kuɗi ne wani ka sa shi umarni komin tsiyarka ba zai ba. In kuɗi ne ba dai kuɗi ba ne ce ban san kuɗin ka, to sai mi daga nan. To amma in kana da mulki sai ka sa shi, to dole ka yi yanzu da tsiya saboda mulki. Amma inda dan kuɗi ne, masu kuɗi nawa ne baka san su ba ma, ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai. Amma mai mulki sai ya zo ya sa doka duk sai ta hau kowa saboda mulki ne, inda dan kuɗi ne bai isa ba. Haka ne ko? To saboda haka shi yasa mutane ke kashe kuɗi don su samu mulkin, saboda an san samun kuɗi ba shi bane, in ba a yi mulki ba har yanzu da saura. Shi yasa mutum ya kai kuɗin ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, sai ya ga yanzu fa ba abin da zai yi banda ya fito kuma ya nemi kujera ya yi mulki, domin kuɗin Ba su shafi wani ba. Kuɗin suna da iyaka inda suke tsaya, ba sa taɓo wani. Amma in mulki ne sai ya taɓa wani, ko da ma'anawi ne. Tunda in ya sa doka sai ta shafe ka. In ya ce kowa ya zauna gida gobe kada a fito, sai ka zauna har da kai. To inda kuɗi ne ya ce kowa ya zauna gida kada ya fito saboda kuɗi, kai za ka je an san kuɗin ne? Ka ce riƙe kuɗinka. Ya fito ko? To shine na Annabi Sulaiman ya gaya masa, ce ku kuna takama da dukiya ne da aka baku, to mu ya haɗa mana da dukiya kuma da mulki. Ya fito ko? Ai wani yanzu yana da kuɗin, amma yanzu da ya zo mulki babu, yana jin damuwa saboda yana ganin kuɗin nan ba su isa ba. Da mulkin nan da wannan kujerar ta mulki ya ƙara darajar shi, tafi girma yanzu. Don haka rashin mulkin nan yana damunsa. Haka ne ko? To kuma sai a tsaya nan. In aka ji wani abu baki ka, kai ka faɗi, kai ka faɗi mutuwar sarki. A ta ce mutuwar sarki ba a ji mutuwar sarki a baki da ko fakat. Bi hadiyatikum tafrahun, ya ce wannan da kyautanku kuke murna, ay li hubbikum lid dunya wa ragabatikum fi zakharifiha. Kawai ku saboda kuna son duniya kuma kuna son kwalliyar duniya, dan haka ku gani kuke wannan shine komi. In kun ba mutum ma kun sai hankalin shi ko kun sai tunanin shi a wannan. To ni wuri na ba haka ba ne, ya gaya masu. Ya fito ko? Ina ne nan mun zo? Akwai nahar ko? Nahar namba na uku ne. Namba na uku, alhadiyya minha ma huwa haramun wa minha ma huwa makruhun wa minha ma huwa mubahun aw mandubun. Kyauta ta kasu kashi huɗu. Shine amfanin wannan malam shi idan aka zo bayan ayan sai ya zo ya fita mana da abun nan, sai ya fito mana kuma da fiqihu. Yanzu kuma ya ce hadiyya ta kasu kashi huɗu, kyauta kala huɗu ce. Minha ma huwa haramun, akwai wadda take haramun ne yin ta kwata-kwata. Wa minha ma huwa makruhun, akwai wadda take makaruhi ne, ita bata kai haram ba. Wa minha ma huwa mubahun, akwai wadda take mubah ne, mustawa tarafaini kenan, in kayi daidai, in baka yi ba daidai. Sannan wa minha aw mandubun, ko kuma wanda take an so ma ka yi ta. To tunda ya faɗi mana haka, kaga dole an buɗo aiki ko sai a fitar da su. Fal hadiyatul haram, kyauta wadda take haram ne a yi ta, wadda take shari'a bata yadda ba, allati tuhda lil hukami wal qudati, shine wadda ake ba shugabanni masu hukunci ko alƙalai. A ɗauki wannan a hakim abun nan ne wanda yake shugaba ne, wanda ko alƙali ne shi, a bashi kyauta. Liyahkumu li sahibiha, wanda za su yi hukunci ga mai ita dan su yi mai hukunci yadda yake so. A ɗauka a je alfada ko a je abin na ɗauki wani mai mulki ko wani mai matsayi a bashi kyauta, dan mutum yana so in an zo hukunci ya masa sauƙi, ko alƙali a bashi. Wannan kyauta haram ne. Shi yasa alƙali da abubuwa da yawa da aka sa kada ya yi, wasu na mutunci ne na muru'a, wasu kuma na haramun ne. An hana shi shiga yawan shiga kasuwa, an hana shi shiga in yana tafiya a hanya a riƙa bashi lift ko a bashi abun nan ko a bashi kyaututtuka. Aka ce wasu sun kai haram in ya ansa, wasu kuma ba a so ya ansa ba dan muru'a ne. Tunda lokacin da bai da shari'a gaban shi ba wani abu an bashi, kaga sai dai a ce makaruhin an bashi. Misali da ya fi da ya ki karɓa da ya fi, saboda in an zo wata rana shari'a sai ya tuna da wanda ya bashi kyautar nan. Wal hadiyatul makruha, shi kuma kyauta wadda aka ki, wannan ba a so. Hadiyatul kafir, shine kafiri yayi ma kyauta. Wannan ana ganin cewa in yayi ma kyautan nan ta dalilin na ya rena musulmai, ce musulmai ma ba su koran nan yanzu musulmi kaza ni ne mai ma kaza, wannan musulmi, wannan kyautan makaruhi ce ka ansa. In kau zahiri ka san cewa in yayi ta zai dawo ya nakasa musulunci ko ya raina musulunci, to haram ne kaka karɓa. Amma wadda zai ba da haka ko don kuna aiki tare ko kuna kusa kusa, in ba maganar reni ciki, ba magana abin nan, wannan in kaga dama, duk da dai suna ganin makaruhi ne. Amma in ya baka saboda munasaba ne kuma ta bukin shi da zai yi, ko dan sabuwar shekara ko dan bukin Christmas, ka ansa ta munasaban bukinsa, wannan ba a ansa, laifi ne wannan. Ya fito kala biyu kenan. Wal hadiyatul mubaha aw al mandub ay ilaiha, wato hadiya ita kuma wadda take halal ko wadda an so ma ka yi ka riƙa yin ta. Hay hadiyatul mu'min li akhihi al mu'min lil mawaddati wal hubbi, shine kyautar da mutum zai riƙa ma dan uwansa mumini, wannan ya masa kyauta lil mawaddati wal hubbi, saboda ƙauna da nuna so. Domin wanda kake ma kyauta zai so ka, kai ma za ka so shi, za ka ji kuna alaman ma ya ce kana son shi da kai mai wannan kyautan. Saboda haka shine jubilatil anfusu ila hubbi man yahsunu ilaiha, an sa ma rai ɗabi'an son wanda yake kyautata masa. Na haka kyauta ga mumini ko kyauta ga mumina, musamman ma 'ya'ya mata, wani lokaci zaka ga wata an santa ana tare da ita kuma tana da rauni, Tana da buƙatar lalle a taimake ta, amma kuma ta yi shiru, ba za ta yi magana ba. Irin wannan in aka fahimci haka, a yi mata kyauta lokacin da ba ta tsammani, wannan yana da matuƙar kyau, mubah ne, sannan kuma abu ne wanda ake so a riƙa yi kyauta zuwa ga mumini ko zuwa ga mumina, wannan lil mawaddati wal hubbi. Li hadithi Malik wa fihi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tasafahu, ku riƙa gaisawa da juna, yadhhabul ghil, wannan yana tafiyar da gaba tsakaninku, wanda kake gaisawa da shi zai je yana jin daɗi. Sannan bayan haka nan ya ce wa tahadu, sannan ku riƙa yin kyauta, in kuka yi haka tahabu, ai wa tadhhabu shahna, sai ya zama gaba, za ku so juna in kuna kyauta. Shi yasa yanzu kiyayya kenan, duk wanda kake sani yawancin an yi magana wannan shugaba ne, wannan wane ne, zai wahala ka ji mutane na yaban shi ko suna son shi, dan baya kyauta. Ya ɗebi kaya ana gani shi ya fita daga cikin dama kafin ya zama shugaban, an san ya yi matalauci ban kwana tuntuni, sannan yanzu yana ta kwasa, yana ta kwasa, yana ta kwasa har cikin danginsa na kusa na jini, wannan kuka, wannan hamma. To ka gaya mai yadda za a so shi. Ko ana mai abu ƙarya ne, ko ya fito ana cewa sai ƙarya ne, ko sai kayi sai kayi nan duk ƙarya ce. Su ma masu ciwon sun san ƙarya suke. In ba haka ma me yasa yanzu suka dawo kowa sai tsinuwa yake ta yi? Ai sun yi tunanin cewa in an samu za su ko kaɗan ne za a riƙe masu abun nan ɗinsu. Ba wani tsari na duniya ko na duniyan can da kake gani, balle ma in an shigo cikin musulunci a ce ana son mai rowa, ba a son mai rowa, ko a ina ne, ko a wani ƙabi, ko a wace duniya ce, ba a son marowaci. Mutum mara kyauta ba mutumin kirki ba ne. Baya daga cikin kirki mutum ya zama kamar super glue. To ba shi da amfani wannan, ba shi da amfani. Mutum ya kyauta, ya riƙa yin kyauta, yana samma na kusa, ba zai yi kowane kai abin, amma wanda zai kai kusa da kai har ya iya isa kusa da kai, ko dama can tuntuni kusancin na nan na jini, to lokacin da ka samu ya dan samu. Amma kullum ba abin nan mutum ya ce shi abin nan ne, wannan shirme ne kawai, ba wani abu, ba addini ya koyar da shi ba. Su kuma masu wannan principle din mahaukata ne, dama sun fita daga cikin mutane, daban suke su. Tunda duk wanda ya saki koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya na dabara ko na wani abu shirme kawai yake, ba shine daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa kyauta. Annabi yana kyauta kamar yadda ka san iska, haka aka ce, kuma ba taba ganin mai kyauta kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sha gaya muku waɗannan maganan cewa Larabawa da wanda suke tunƙaho da shi wajen kyauta shine Hatimu Ta'i. Suka ce a Larabawa ba taba ganin mai kyauta kamar shi ba, to manzon Allah sai da ya buge shi kyauta. Shi ko da ake ba da misalin kyautar shi, ko cikin wannan za ku gani an nuna masu kyauta na duniya manya-manya. Insha Allah in qaddara Allahu lana albaqa za mu zo, yana nan cikin Tambihul Ghafilin a ƙarshe ƙarshen nan, sai da ya maganan irin masu kyautar da duniya bata taba ganin irin su ba. Da ya jero su ya ta faɗin su, ƙarshe dai sai da ya faɗi manzon Allah shine wanda duniya duk sai da ya buge su. Hatimu Da'i ɗin nan da aka yi misalin sa, cewa aka yi idan aka zo gidansu in sun saki raƙuma za su tafi kiyo, sai sun ɗaura wasu wajen guda 100 a gida, su ce ba za su je kiyo ba, kawai saboda in sun yi baƙi su tatsi nono su ba su, sannan kuma su samu na yanka su yanka masu. In mutane 10 suka zo gidansu sai su yanka raƙumi 10 kowa ɗaya. Idan ka tashi tafiya ka ci abin da ka ci, sai ya baka wani raƙumin na hawa, sannan ya baka kuma wanda za ka ɗora wannan gasasshen naman da ka rage, ba a ban masu saura. Ya ce ka tafi da shi, in ka ci a hanya, in ka isa garinku ka ciyar da 'yan garinku in ka je gida. Ya kaga kyauta? Aka zo aka ba baban shi shawara, aka ce kyautar shi ta yi yawa, saboda haka a sa mashi sanction, a daina bari ya riƙa yin kyauta, ya rage, saboda ya taso shi bai san talauci ba. Aka tsare shi shekara guda ba a bari ya taɓa kaya. Ran nan da aka zo, baban shi ya ce mashi ba wai ba ni son ka ba ne, ai kai kaɗai nake da shi, shi kaɗai ne ɗan shi. Ya ce ina gudun ne kakka da malmala dukiyar nan kafin ya zo ya zama nan gaba kai baka san talauci ba, in ka shiga cikin talauci zaka shiga masifa. Saboda haka nike kan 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 ko na mutu in baka cikin wadata, ka kai ta rayuwa ka cikin wadata. Sai ɗau raƙuma 100 ya bashi, ya ce ga raƙuma 100 can ka kora yanzu ka je, tunda dai ka saba da abun nan ba. Da ya fita sai ba mutum ɗaya su kawai. Ya miƙa mutum ɗaya ce kora. Za su ba da raƙuma, raƙumi 100 suke ba mutum su ce kora su. Saboda haka da aka ji to sai kuma yanzu ya ce ai shi yanzu ne ma ya fara kyauta, saboda da bai san zafin rashi ba sai yau.
Ashe wanda bai da shi haka yake jin masifa? Ce ashe wanda bai da shi haka yake ji? Saboda shi da aka tare shi aka hana shi taɓa raƙuman nan, ya gane masifar rashi ashe babba ce. Ya ce ai yanzu ma ya fara kyauta, don haka zai yi kyautar da ba mai irin ta, tun da ya gano zafin babu. To yanzu ya ka gani? Kada fa mu manta mutanen nan da suke shugabannin nan da yawa fa su ma fa sun yi yarinta da suna da shi ne, sannan sun yi makaranta, sun san wahalar da ɗan makaranta ke sha, sun sani ko ba sani ba? To me yasa ba za su taimake su ba? Me yasa ba sa taimakon matasa? Mutum duk wanda ya matasa ya zama abin nan mata, ai ya san wahalar da ya sha sanda yake matashi. Saboda lokacin da aka ce baka da gashin kanka, komai jira kake sai an baka ko sai an ma ko sai an ma, ka wuto wani wuri. To amma mutum sai ya zama shi kawai babu tunani. To wannan shine abin da ba daidai ba. Ina ne? Saboda haka sunan hadiya dai kenan ita ya kawo abin ko da hadisi. Saboda haka ya ce a ba da kyauta. Wannan ashana ɗin nan al'adawatu wal baghdha shine kiyayya da kin juna. Duk mutumin da inda yanzu mutane da tunani kawai alherin ka ya isa, kaga kuɗin da mutum zai postan nan, inda su kaɗai ya kashe ma mutane lokacin da zai fito takara, ina gaya ma nasarar da zai ci ba kaɗai kaɗan mace. Saboda mutanen mu ma ba su cika rena kyauta ba, ma ba su cika rena kyauta ba. Tun da ka kalli matasan nan fa, wani har a ce ya samu wani ya lafta mai gariyo saboda 1000 fa ne. Na taɓa gaya maku an taɓa zuwa za a yi wani zaɓe a wani wuri nan Kaduna nan fa, na san wurin. Aka zo aka ba matasa naira 50,000 sababbi gar dubu ɗaiɗai, sannan kuma aka ba su adda guda 50. 50,000 adda 50 sababbi. Aka ce masu to gobe in an zo nan wurin duk wanda ya wani abu ku hannu, aka ce an gama, an gama. Ce duk wanda ya mana wani abu ku sakan mai addan nan, suka ce an gama. Bayan da mai abu na ɗin ya tafi, wani ya kira su, ya kira shugaban ya ce yanzu kai saboda 1,000 ka ɗauki adda ka sakan ma ɗan uwanka, kuma mutanen nan fa in suka gama cin zaɓen nan ba fa su ruwan su fa da kai wanda ka sara da addan nan, kuma kuna nan tare ko baka tare, in ma ya mutu kuna tare da ƴan uwan shi, kana tare da danginsa, kana tare da ƙannansa da abin nan. Kana ganin yanzu wanda ka sare shi da adda ƴan uwan shi za su ƙara son ka? Ya ce gaskiya fa. Ya ce so saboda haka ni gaskiya ba ni ba da kakkui wannan abin. Ya ce gaskiyar ka ba. Sai ya ce kai ku zo, kowa kuma ya ci 1,000, kuma sannan mun ci addan, sannan mu yi nan wajen kuma mutum ya taɓa mu mu dawo kai shi. Suka riƙe addinan su kawai suka yi gangare, suka yi gangare, suka je su tafiya su. Amma kaga da fa 1,000 aka ba su, aka ce su sari mutum da adda, kuma sun yarda. To yanzu wanda ka ba shi adda ka ce ya sari dan uwan shi da addan nan ya yadda zai yi, sai ya zama na ka hau wannan matsayi ka tuno da shi wata ran ka ba shi 10,000 bai san zai samu ba, ko wata matsala ta taso mai ta 5,000 sai ka warware ta. Ya kuke gani zai manta? A nan fa na sha maimaita maku mutumin da ya ce har abada ba zai manta da wani abin da wani mutum ya yi masa ba. Mutumin nan ya ce yana cikin masallaci zaune, gobe za a fara azumi, kuma azumin nan watan ya cika 30, Sha'aban ya cika 30, kaga ba maganan shakkan ko ba yau mun shakki ba ne, gobe kawai gobe tabbas za ta shi da azumi. Shi kuma ya fito gida bai da ko kwabo, kuma bai da komi a gidan nan, gashi iyalinsa yana da iyalai da yawa. Yana zaune a cikin masallacin nan, bawan Allah nan ya taɓo shi. Bayan ya fito ya ce mashi gaskiya ya raba, ya ce da zakka, duk da zai zakka ba ta da yawa, amma ya zo a raina in na haɗu da kai in baka wani abu, amma shi dan ya mantar da ni, amma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ga sauran 5,000 ko za ka ansa. Ya anshi 5,000 ɗin ne ya ce alhamdulillah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya karɓi, Allah ya masa albarka. Da ya anshi 5,000 ɗin nan, malam ya je ya sai kayan shayinsa, ya sai shirinsa na azumi, ya sai bread, ya sai kayayyakin da ya saya, ya je gida niki niki, ga bread ga kayan shayi. Iyalinsa suka taso suka tarbe shi, mai gida ina Allah ya ba mu wannan abu? Ya ce wallahi wani dan uwa ne kawai ya kira na cikin masallaci ya ban 5,000, ya bani na sasso waɗannan kayan. Ya suka ce Allah ya masa albarka, Allah ya masa kaza, suka yi ta'adda, suka kwana cikin mun, shikenan azumi gobe mu lafiya lau, azumi lafiya lau. Ya ce bai manta ba wannan abun, duk sadda ya ga mutumin nan sai ya tuna. To kaga 5,000 ce. To shi fa ba shugaba, wannan fa cirewa ya ɗau 5,000 ɗin ne ya bashi. Kuma ba nan na gaya maku mutumin da aka ɗauki 2,000 aka bashi ba, malami ne fa, aka zo aka ce ciyaman na local government ɗinsu ne ya ce shi yana so ya riƙa taimakon mutane, ya zana wani tsari, aka zo aka bashi naira 2,000.
Malam da aka bashi 2,000 nan ya ɗaga su ya ce yanzu waɗannan nawa ne? Aka ce naka ne. Wa ya baka? Aka ce ciyaman na local government ya ce a baka. Ya ce Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya masa albarka. Ya ce Allah ya maimaita mana, Allah ya yawaita mana irin waɗannan. Ya ce aka ce wannan, ya ce wallahi, ya ce tun da yake bai taɓa riƙe 2,000 nashi ba a lokaci guda. Bai taɓa riƙe 2,000 nashi ba a lokaci guda. To kaga yanzu wannan ya ka gani? Yanzu wannan shi zai, ni nan na sani a nan Maskarot a lokacin akwai wani shugaban da aka yi, shi ma wani chairman, ya riƙa cewa bari ya raba ma mutane, malaman da wasu da ake ba su 2,000 biyun nan, 2,000 ake ba su. Akwai malamin da wata ran ya zo ansa 2,000 a wannan wurin, wallahi da mota shi ta mutu nan wurin sai da ta yi kusa daidai yawan kuɗin, yadda ta yi wajen sati 2 a ji a nan waje abin nan ba. 2,000 ba za ta mai da motar gida ba, ba za ta iya gyara ta koma gida ba. Ya dai an shi 2,000 shi aka kai shi gida aka ajiye ban motar nan. Sai ta wajen sati 2 sannan ya dawo aka samu yadda aka raba ta da wannan. Ka duba wanda zai taso daga wani wuri har ya gunguro motar shi ya zo saboda zai anshi 2,000. Ya ka gani ya yake lokacin? Ya kake tunanin yadda yake? To saboda haka ba su gane yadda za a yi ba ne. Mu ce kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri, amma dai shawara ce. Wannan shirmen da mutum yake yi yana ta wani kashe kuɗi a banza da abin nan ɗinsu, da ya shiga cikin al'umman nan, al'umman nan suna iya faɗa da wanda suke so, wani ma har ya fitar da ran shi ta dalilin wannan abu. Wannan malfan da kwano da ake da buta su fito su ta abin nan ba, wani zai iya faɗa saboda malfan nan ko saboda buta har ran shi ya fita saboda ita. To wanda zai iya yin wannan faɗan ya kamata ka iya taimakon shi. Mutum ya faɗa saboda kai, kuma wani ma bai taɓa ganin fa wanda yake faɗa saboda shin ba, shi da shi da ido da ido ba su taɓa haɗuwa ba. Kawai zuwa ake a gaya masa kawai ka so suwa ne, ya ce to ka bi su za ka ji daɗi, za ka samu wani abu, ya ce to shikenan ake gaya masa fa, tashi ta faɗa. Kalli yadda matasa ke yi in ana yin wannan abu, kalli yadda suke murna. Da fa aka zo ana yin wannan zaɓuɓɓukan nan duk da aka yi wanda ya ci wanda suke so, matasa fa sai da aka riƙa taka masu burki saboda murna, dan wajen murnan har mutuwa suke saboda murna wanda suke so ya samu, sannan kuma a ƙyale su. Saboda haka ana yin wannan saboda in mutum yana yin wannan za a daina. Za ka ga yanzu mutumin da ke ma mutane alkhairi, ka bari ya shigo cikin jama'a ka ga yadda mutane ke yi, wanda suka san alkhairinsa, ka bari ya shigo, kai kuma shigo cikin mutanen ka gani, kowa ya shigo ka gani, za a samu bambanci ko ba za a samu ba? Amma mutane ba su gane wannan ba. Ɗan abu ɗan ƙarami wani za a yi mai bai manta, ɗan ƙaramin abu za a yi masa, a zo a ce an biya masa buƙatar shi a wannan lokacin da wani abu ya damai. Balle ma mutanen mu suna da tunanin cewa abun nan fa hannun Allah yake, in ya samu yau sai ka ji gobe yana cewa Allah ya kawo wani kuma mai mana gobe. Ba ruwan shi da sai ya kwallafa ma kullum sai ka yi, yana nan yana tunanin bai samu nan bai zai samu wani wuri. To ala ta halin dai wannan shine maganan da sunan suka yi da wannan ta malam da ya kawo mana wasu hukunci ne na wanda ke liƙe da nan wurin. Yanzu nan bari in gaya maku wani abu, ba wai dan saboda munasabar karatu. Ai ran nan na gaya maku na ce Malam Sani da wannan baba namu da ke America da ya zo ya ce yana so ya kulla abota da Malam Sani bayan kekunan na ka ce a saya, ce a cire 15,000 a ba Malam Sani. Ni ba wannan duk ya fi bani abun nan ba. Sai na kira na ce ma Malam Sani su zo in kira shi su gaisa, tunda so ke su yi abota su yi magana. Da suka yi magana bayan an gama, Malam Sani ba kuɗin yadda sai da ya tuno da karatuttukan mu yake cewa yau ya ƙara aka ne ga Malam Abubakar yana nan, ya ce ya ƙara gane karatun nan cewa idan Allah ya so za ka samu abu, za ka samu ta inda baka tsammani. Ɗaya kenan. Sannan na biyu ya ce kuma ya gane karatun da nake cewa kada ka riƙa cewa Allah ya sa ka ya ɗora ka akan wane, kai dai ka roƙi Allah kawai ya baka mafita. Yanzu yau Malam Sani na nan Najeriya, wani daga America ya aiko Malam Sani da saƙo kuma an bashi. Misali yanzu wannan kuɗin ne ya sa abin ba tuna wanda ke America ya tuno da wani ɗan uwansa musulmi a nan ya aiko da saƙo ya ce a bashi. Ƙaddara ku kimasta abin. Ai ba kuɗin ne Malam Sani ya kalla ba a matsayin girman abu, wanda ke America bai taɓa haɗuwa da shi ba ya tuno da shi saboda ƴan uwantaka ta musulunci ya ce bari ya ɗauki wani abu ya bashi. Yanzu Malam Sani bai je yana son mutumin nan ba duk da bai gan shi ba. Ku gane magana da nake magana. Malam Sani ya je yana son shi, an haɗa su sun yi magana. Ku duba Malam Sani har ɗaga wayar shi ya ce wannan wayan ita za ta je America aka kira.
Malam Sani ce da aka ce in bashi nan ba, sai ya zaro waya shi, ina gani da gani ya zaro nuna wa Malam Ayuba abokin zaman shi, ya ce yanzu wannan wayar ta shi. Malam Ayuba abokin Malam Sani shi ya ce to a ya kamata ba Malam Sani namban mutumin nan. Na ce za a bashi namba tunda an kira su yi magana, za a bashi namba. Malam Sani sai ya zaro waya shi ya nuna ba abokin zaman shi, ya ce to ita wannan wayan an buga za ta kai America. Abin da nake so ku lura, har yanzu ya yi ɗokin ya kamata yanzu ya anshi wayan nan, saboda duk sanda ya so buga ma abokin shi nan ya buga, ba sai mun sani ba. Shi yasa ake tambaya, to wannan irin wayar tashi ita in an buga za ta kai America? Malam Sani ya ce an buga ba inda ba za ta. Malam Sani ya ce ba ka da kuɗi a ciki, ya ba ka a ciki. Ga ta nan ya fito da ita yanzu ma, jiyan ma ina daga nan zaune na ga ya zaro ta, yana nuna mai yana ta yanzu wannan an buga ita ma za ta kai America. Aka ce za ta kai America. Na ya ma sai to kama ji ashe ba ka ji ma ko to ka ji bugu da ƙari ba. Malam Sani an tono. To kaji wai saboda ta kai matan ya sai sabuwar fil, ya ce saboda ya riƙa buga ba abokin shi. To ka gani, to ka auna wannan abun sarahatul qawl za ku gani. To yau a ce ma wani ne daga wani wuri wanda abun nan ba ne. Ko malam mutanen nan ba sa isar da sako. Na taɓa ganin bidiyon wani, sai aka yi mai bidiyo, ya ce abin da yake so a taimake shi a tura mai bidiyon nan duk yadda za a yi kai wurin shugaban ƙasa ko ka waje iyalinsa. Aka zo ya yi magana yana cewa ni ne ranka ya daɗe, ni ne sajanwa ne da ƙasar lokaci kaza da muka zauna da kai, muka zauna da kai wuri kaza, na tsufa dai yanzu na sani, amma in na tuna ma za ka kuma yana da ƙwaƙwalwa shi wanda ake tura ba saƙon, idan saƙon ba zai je ba. Ya gaya mai ya ce ni ne sajan, ni ne wane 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 wane, ya maimaita ya gaya masa, ya gaya masa, ya ce so yake wannan saƙon a taimake shi kawai ya kai wurin shugaban ƙasa, shi dai in ya kai can ko ya kai wurin matan. Ya ce shi ya san in saƙon nan ya kai insha Allah zai samu wani abu. Aka zo ko aka samu wasu, Allah ya taimake shi suka tura saƙon nan, har sai da ya faɗi matsalar ɗansa, ya ce ɗana ma ya yi aikin sojan nan an kashe shi, har yanzu ba a biya mu benefit ɗin mu ba, ba mu ba, mun bi mun bi mun gaji, ba ba mu ba, a taimake ni ni dai. Allah ya sa aka ɗauki saƙon nan, wasu suka ɗaukai suka kai. Ya ce ga azumi ya zo, ga kaza ya zo, ga kaza ya zo. A garin da yake, jihar da yake, saƙon nan da ya kai can sai aka aiko da saƙo ko aka nuno su bayan kaga wancan ɗin zuwa lokaci aka ce to gashi kuma yanzu saƙon nan yayi saurin shugaban ƙasa, don haka ga saƙo nan an kawo masa. Aka ɗauko abubuwa aka kawo masa kayan rigar sallah, aka kawo masa kuɗi, aka kawo masa abu, aka zo aka ce to wannan saƙon da kai ne na shugaban ƙasa ya kai wurinsa kuma ya aiko mu ya ce mu wakilce shi mu kama wannan saƙon. Ina jin ba ni kaɗai na gani ba. To wannan inda mutane sun san wannan shi kaɗai su bi wannan hanyar, domin cewa man ablaga sultanan hajata man la yablughu iblagaha, man la yastati'u iblagaha. To wanda duk ya isan ma shugaba da buƙatar wanda shi bai iya kai buƙatar can, kai kuma ka ɗauke ta ka kai can, kai kuma Allah sai ya tabbatar da digadiganka akan siradi ranar kiyama. Yanzu wanda suka isan mai da saƙon nan ya ka gani bai ji daɗi ba, kuka zai saboda murna. Aka zo gidan shi aka kalli gidan shi kuma inda yake zaune, aka ce shi ma za a yi ma wani abu ma game da wannan wurin da kake zaune. Kaddara. To ba abun da yawa, abun da girma, shi yasa suke sa wakilai, kuma wakilan nan ba sa wakiltar su. Na gaya ma gaskiyar magana, ba sa wakiltar su. Don wani abun ba matsala ce babba da za ta, akwai wanda matsalar shi kwata-kwata ba ta wuce 50,000 ko 100,000. In aka yi mai wannan bai manta, kuma ya faɗi ya yi sujada, sai ya yi kuka da daddare, ya yi kuka wurin Allah saboda wannan abun da wanda bai wuce kuɗin da yaran ku ke shan chocolate ba ko ice cream. Yanzu ba nan wurin wuri ne gashi nan an yi ba, an ce in ka je ma ka sha tea ba komi 3,000, in ka sha da madara 5,000, in aka baka rabin kaza 5,000. To shinkafa plate ba miya, Allah gobro kaji zaka? Shinkafa plate ba miya 5,000. Sai a sai miya daban ko? To kaji sai a sai miya, ni ma ina na sani. To na? Kaji wajen ko? To ga mana dan ƙara mana. Da ka saya baka sani ba. Kana ji ba daɗi. Hit ce bi ehe. Eh. To, sai kai order biyar ka shanye su haɗu can.
Kaji shi ya je. Ai wata rana ni ma ne wani bako kawai sai nan akwai wani dan wani wuri nan wajen randa ba ɗin nan nan wurin. Wai ni na ga wurin mun fito ta nan kawai na ce bu shiga dan ka ci abinci. Da aka shiga nan na ji an kawo plate na ce kai, na ce tsaya nan kai. Da na ji kawai na ce mai wannan yanzu abun nan ne plate ɗaya. Na ce ni dama ina azumi ma ranar, na ce mai ni na azumi kai dai. Da na ji an fara haɗi na ce to, na ji kuɗin na ce tsaya nan, ni ban taɓa zuwa nan ba dama, amma tab wannan wurin to ɗan ba ƙara kau plate ɗaya. To dan ma ba wancan ba ne fa. Kai malam Sani, plate ɗin shinkafa shi ga wanda ya je nan nawa ka biya to a plate ɗin? Ku uku kuma duk kuka ci shinkafa ba miya. Kaji malam Sani, su uku suka shiga, shi ya ga wurin wato abun nan ne ya gwada. Su uku suka shiga suka ci shinkafa dubu goma sha na 12,500 su uku, kuma shinkafan ƴar ƙarama ba miya. Sai da suka yi ta ciwo ya ce wai shi ya ji ba daɗi. Sai ita mai abin ta ce to ai ba kai odar miya ba, ai miya daban ake saye. Shi kuma ya kusa cinye shinkafa, shi ya ce to bari bari mu cinye haka nan, gobe ba za ku koma na? Kaji malam Sani ya ce inda suka je ma ba inda manya ke zuwa ba ne, akwai VIP. Kaji ko? Eh, za ku iya. Kun da kuka ga abin ba ku gudu ba, gaskiya kun yi dauriya. Ya ce catalog suka duba, suka zaɓi wanda ya fi arha a ciki, suka ce to wannan dai za su iya. To shine duplet su uku yanzu suka ci 12,500, shinkafa ba miya. Eh? Gaya, yawwa malam Sani, shinkafa gaya. Ko kai wata yaran mata su ce shinkafa wara. Wara, wara, ai kaga wara, shinkafa wara suka ci, ya ji ba daɗi. Shi ne da ya ji ba daɗi ya gaji ya ce kai shi ba daɗi, aka ce to ai ba kai odar miya ba ne. Nan miya daban ake saye. To da ka sai miyan ƙarshenta sai tafi kuɗin shinkafan. Kaji to kaji miyan tafi shinkafa tsada malam Sani. Muna gaya ma ne dan kai ma ka shigo gari. Na ya ce to miyan tafi shinkafa tsada, da miyan ya haɗa da miya su ukun nan, ha ƙarshenta sai sun kashe wajen 30,000. Domin in an zo da miyan to ƙarshenta a ciki ne za a haɗo da wannan rabin kazan, rabin kaza shi kaɗai 5,000, kaga su uku 15,000 kenan. A nan ɗin, a nan garin kuma? To plate 25,000. To dama sun san dan wanda suka yi. Kaga kusan rabin buhun shinkafan, kusan buhun shinkafan kenan zaka sau. Kaga plate 25,000. Kai malam an fa shirya ma ƙarya, wallahi an shirya ma ƙarya. To yanzu kai ka zo baka san wannan wurin ba Allah ramma. Ka je ka ɗauko, mun taso daga Islamiyya ka ce mu shiga. Alaramma ya ce dai mu fita da gudu. Ku je ina. To yanzu dai ka zo kun taso daga Islamiyya kawai ka shiga da kai bari nemo abokinka. Ka tashi kai da Abu Subayya ka ce mu shiga. Abu Subayya mu shiga nan wurin mu ci abinci, kuka je wannan plate din sai kun ci biyu inda daga Islamiyya kuka taso. Saboda ɗan tsirit ne, ɗan kaɗan, kaji a ce ɗan kaga fa yadda yake nuna haka yake. To in kuka ci biyu kai kaɗai 50,000 in ba miya, ka haɗa da kai da wancan mai wancan 20,000, kai da Abu Sumayya kuka ci kaga nan 100,000. Ta kawai sai an kawo ma bil, kawai sai ga ce ta zo ko ta ɗan irin ɗan hakan nan. Dama shi ma saboda ƙarya, ai shi kan shi bil ɗin ma sai an sanyo shi a wani ɗan plate, sai a ɗauko sai zo ta maka ta miƙa ma, kaga 100,000, kaga 100,000, ka ce kai ce 100,000 kenan in baka sha lemu ba. Lemu kan shi wurin kuɗin shi daban. Ka ji lemun kwalba ko 1,500. Allah ramma. Ehe. To in kuka je ku uku kaga nan kai ma 4,500 kenan kuɗin lemun kwalba. Wanda za a je ya gwada. Malam Sani, in ka biyo kasuwa ka biya. Ka biya. Can. To kana da kuɗi ka, baka ja ce kare da kuɗi sai sai ya rubutu.
To kaji tsari ne aka yi na dama yan abun nan ba shike na nuna mutane dai abun nan ne. Saboda haka kaga yanzu wanda zai je biya plate 25, biya 25,000 ya cikin kafa ya tashi plate ɗaya, kuma in sun zo su biyu ya ka gani? Wani kuma ya zo ma daga nan kuma dama wani shi ba wani shi in ka kai shi wurin cin abinci ba jira yake yi ka ga ya bi abin da kai za ka yi ba, shi da kanshi zai riƙa oda shi. Haka kaga da an kama shinkafa plate din ne ya fara ca, shi so yake ma kama shinkafa da salad, ko kuma ya ce maka kawai abin da yake so a sa mashi kawai mai gaba ɗaya kawai a haɗo. Sannan ma haka ne ya ce akwai pepper soup wani iri gare ku, ya ce a kawo shi ma kaje ya ji 100,000. To gobe ma ku koma ina ne, mu tafi mu koma cikin asalin abun nan ɗin saboda kada mu yi dare. Saboda haka wannan shine sharhul kalim. Irji ko irji ilaihim, ka koma zuwa gare su, ai bima ataita bihi min alhadiyya, na abin da ka zo da shi da kyautan nan, koma wurin su wannan ka gaya masu. Bijunudin la qibala lahum biha, za mu zo masu da sojoji wanda yake la taqata lahum biqitaliha, ba su iya faɗa da su, duk yadda za su yi ba za su iya faɗa da su ba. Wannan ya nuna Annabi Suleiman ba ƙaramin mulki aka bashi ba, kuma yana godiya kan wannan abu, domin tun da ya ce za su zo da sojojin da ba a iya faɗa da su, ai za a zo har da aljanu. To aljani aka zo da shi aka ce mari sarauniyar ma ba sai to ɗauke ta ba zai iya aka ga dama. Gashi ma an ce a ɗauko gado, an yi wub da gado kawai ba gado abin nan ba cikin kiftawar ido. Tun aka ce a zo a yi faɗa har tare da su, ya kake gani? Ga waɗanda suke gani a fili, ga waɗanda suke ba su iya ganin su a fili. Saboda haka in suka rarumi mutum su kai sama da shi, ya kake ganin za a yi? Ko kuma su fito fili da wakan su gansu, in ma za a yi faɗa, ya kake ganin za a yi faɗa? To da haka shi yasa ya ce kai tsaye kawai ya sani, ya ce za mu zo masu da sojoji da runduna wadda ba su iya faɗa da su, kuma wannan tabbas haka yake. Wala nukhrijannahum minha, kuma wallahi za mu fitar da su daga garin nan, ay min madinatihim Saba almusammatu bismi rajulin yuqalu lahu Saba. Wannan gari ne Saba wanda ake mai suna da sunan wani mutum da ake ce masa Saba, wanda shine baban ita wannan abun nan ba. Azillatan, za mu fitar da su kaskantattu, wa hum saghirun, ay illam ya'tuni muslimin, ay munqadina khadi'ina, in ba su zo man sun miƙa wuya suna kankan da kai ba, za su ga abin mamaki, za mu yi fata-fata da su. Qabla ay qabla an yatuni muslimin, kafin su zo man. Fa inna li ko minaku ya ce akhdhuhu qabla maji'ihim muslimin la ba'dahu, zan damƙe su, zan kama su kafin su zo man musulmi, kafin su zo musulmi zan yi masu in wannan ne wannan. Saboda haka in sun yi, fa inna li ko akhadahu qabla maji'ihim muslimin la ba'dahu, in ma haka ne in zan karɓa zan zo masu ne in kama su kafin su zo man musulmi na gadan ba. Eh, fa wannan qabla an yatuni muslimi, fa inna li akhadahu, zan karɓi gadan ko qabla maji'ihim muslimin, kafin su zo man musulmi zan sa a ɗauko wannan gadan, a ɗauko shi, ai la ba'dahu, ba bayan sun riga sun musulunta ba, a ɗauko wannan. Tun da cewa wannan wa zai zo man da gadon nan nata qabla an yatuni muslimin, ya ce na samu in ɗauki gadon in sa a ɗauko man shi kafin su su zo suna musulmi, ba sai bayan sun musulunta ba za a ɗauko shi, tunda shine gadon mulkin ta ai. To a nuna mulki fa in haka ne ma mulki zai kare, tunda gadon sarauniya ma an ɗauko shi, ba sai in bayan sun. Wannan yake nuna shi yasa za ku gani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, yake fatawa yake cewa wato idan aka zo aka ce ba a zuwa a ce abin da aka yi kafin mutum ya musulunta, idan aka zo wani abu ya faru da shi a ce kuma yanzu bayan ya musulunta kuma sai an mai, shi yasa a maida mai wannan abin da aka yi mai kafin ya musulunta, an yi yaƙi misali, an kwaso masu abin nan ba, a ce to yanzu tun da ya musulunta sai a maida mai. Amma kaga inda lokacin suna musulmi ne ba za a je a ɗauko masu wani kayan su ba, amma yanzu tun da aka yi masu da'awa suka ƙi, bari a fara nuna masu wani abu da zai nuna ikon, kuma in an yi masu wannan baya da za su kaga sai su koma kenan suna neman sulhu ko daga baya. Qala ifritun min aljinni, ay jinniyun qawiyyun ne dhal quwa shadida min aljinni, ay yuqalu lahu ifrit. Akwai wani daga cikin ifrit aka ce wani ne aljani ne mai ƙarfi, dhil quwa shadida, yana da ƙarfi mai tsanani, min aljinni yuqalu lahu ifrit, ana ce masa ifrit, sunansa kenan wannan. Aka wasu malaman suka ce sunansu da yawa ana ce masu ifrit, in aka je abin nan su a ce afarit, a ce kaman yara ne Waɗanda dama an aje su ko aljanu na aje su kawai saboda su yi hidima, su ake sawa su yi aiki, su ake ko yanzu ma yawancinsu su ake tura su yi aikace-aikacen da ake so. Har wani wuri aka yi maganan cewa in an tura su ma su yi aikin nan ba su yi yadda ya kamata ba, manya daga cikin su kan ladabtar da su cewa ya aka tura su aiki ba su yi daidai ba. Ya fito ko? Qabla na? Ban ji ba.
إذ القوي الشديد.
Eh, min aljinni yuqalu lahu, eh, gaskiya ne. Idh alqawiyyu shadid min aljinni yuqalu lahu ifrit. Yace domin shi mai ƙarfi, mai tsananin ƙarfi daga cikin aljanu, wanda yake da ƙarfi sosai daga cikin su, akan ce masa ifrit. Shine bambancin abin nan din. Yace wannan shi qala ifritun min aljinni, ay jinniyun qawiyyun, wato wani aljani mai ƙarfi. Idh alqawiyya min alqawiyyu shadid, domin wanda yake da ƙarfi mai tsananin ƙarfi, min aljinni, daga cikin aljanu, yuqalu lahu ifrit, ana ce masa ifrit. Ya fito ko? Qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi, ay min majlisi qada'ika, kafin ka tashi daga wurin da kake hukunci. Wa huwa min as-subhi ila az-zuhri, shine lokacin asuba, tun daga asuba zuwa lokacin sallah azhar, ya nuna sannan yake zama. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma sannan tabbas ni ai qawiyyun ala hamlihi, ina da ƙarfi akan ɗaukan wannan, aminun ala ma fihi, wannan sannan kuma amintacce ne akan abin da ke ciki, min aljawahir wa ghairiha. Ba za a duk tunda akwai gwalagwalai lillike jikin gadon, to ba za a zo da shi an balle wani wuri ba. Kaga ko mun yanzu aka aiki mutum irin ɗauko wannan gadon, yana iya gutsure wani ɗan gululun gwal ya saka aljihu, daga nan sai kasuwa ko. To ya ce zan zo ma da duk sarƙoƙin da ke jikin gadon nan wanda aka zassa, aka rarrataye a jiki, da abin da aka yi na liƙe-liƙe, da irin wannan mulmule-mulmulen kamar kan tasa da ake sassanyawa a jiki. Ya ce zan zo ma da su ba tare da an taɓa komai ba daga ciki, amintacce ne mai ɗauko gadon. Ya fito ko? Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, sai wanda yake da ilmi na littafi shi kuma, min alkitabi ai Suleiman alaihi salam. Dan shi malamin nan Sheikh Abubakar wannan Aljazair yana rinjayar da cewa Annabi Suleiman ba wanda ya kai shi sanin, domin a ce wani ne daban kuma shi ke da ilmin min alkitabi ba Annabi Suleiman ba, shi a wurin shi yana ganin ba shi ne abun nan ba. Shi Annabi Suleiman din ne da yayi shirun nan kawai ya ce, sai kawai shi da yake shi yake da ilmin min alkitab sai ya zo daga dan kawai da ya ce wannan ya faɗi, ya ce zan kawo ma kafin ka tashi daga majalisar zamanka. Shi na ifritun da ya ce zan zo daga dan nan kafin ka tashi daga majalisar ka ka dawo. Shi wanda yake da ilmin minal kitabi aka ce shi Annabi Suleiman din ne, da suka da ya kawai sai kawai ya ɗauko gadon suka gan shi gaban su kawai gaba ɗaya daga lokacin wannan magana. Wallahu alam. Wasu kuma suka ce a'a, wani ne da yake da ismullahi, ya san yana da ismullahi al'azam, ya san sunan ismullahi al'azam wanda aka ce in dai mutum ya roƙi Allah da ismullahi al'azam to Allah zai karɓi wannan adda. To shine wanda ya tashi ya zo ya ɗauko gadon nan ba tare da kiftawar ido ba, kamar yadda za a gani dai can ƙasa. Wataƙila can ne za a yi magana ismullahi al'azam ɗin ma yana can gaba. Ya fito ko? An ce an yi magana ismullahi al'azam a cikin wasu surori, sunan ya fito yana nan za a gani. Saboda haka shi da ya wannan sai ya ɗauko shi. Ma'anar ayat, ma zala siyaqul karim ma'a Suleiman wa malakati Saba. Har yanzu jerin magana mai karamci bai gushe ba, ana mana bayani ne akan Annabi Suleiman da wannan sarauniya ta Saba. Ai annahu lamma ba'athat bi hadiyatiha, lokacin da ta aika masa da kyautarsa, tukhbiru biha ai Suleiman, ai wannan taktabiru ne, tana so ta jarraba Annabi Suleiman ta ga yadda yake. Hal huwa rajulun, ai wannan rajulun duniya yaqbalu mal, shin mutum dan duniya ne wanda yake karɓar duniya abin nan kuɗi, aw rajulun dini, ko mutum ne shi addini ne ke gaban shi, rajulu dini, shi dan mai addini ne. Da ta tasarrafa ala dawi ma ta'rifu min ittijahi Suleiman alaihi salatu wassalam, saboda ta yi amfani da wannan ta gano yadda za ta fuskanci Annabi Suleiman. In ta gano shi dan duniya ne ya anshi kuɗi, ta san yadda za a yanzu a duniyance ga yadda za mu yi da shi. In kuma ta gano an ba shi kyauta bai karɓa wata addini yake, ta ce ta to wannan addini yake, bari ma mu je mu gano me yake so a yi. Falamma ja'a Suleiman ja'ahu safirul mamlaka, yayin da ya zo shi ya zo wajen Annabi Suleiman, dan saƙon wannan sarauniya ya zo, wa ma'ahu rijalun yahmiluna alhadiyya, tare da wasu mazaje suna ɗauke da kyauta. Qala lahum ma akhbara ta'ala bihi anhum, sai ya ce masu fi qawlihi ta'ala, qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum. Gashi can ƙasa akwai nahar, ai atuzayyid ko atuzidunani ila ma tashahidunahu min amwali, wannan ba Kuna so ku ƙara man ne akan abin da kuka gani? Ko yanzu da kuka zo nan ba ku ga alaman ina da kuɗi ba, ba ku ga dukiya ba? Domin sun ga abin mamaki, sun ga irin abin da suke tunanin ma su a wajensu, daga zuwan su nan sun ga abin ban mamaki wanda lallai in an kwatanta da abin da su suka mallaka can akwai nisa, nesa ba kusa ba. Shi yasa ba su yi magana ba, tunda ba su ga alaman kaskanci ba ko kasawa. Ya ce yanzu kuna so ne ku ƙara man bayan ku abin da kuke ganin yanzu ina da shi na dukiya, kun zo ku ƙara man wannan. Wal istifhamu nan lil inkari, wannan maganan ya nuna musu ne, yana nuna ba zai bai yadda ma da abin da suka zo da shi ba. Wa qara al jumhur atumiddunani ko atamiddunani, ay bitanwini, bitanwini, atumiddunani, da wannan bitanwinaini, wannan na ban ji ba, binunaini kai, binunaini, atumiddunani ko binunaini. Wa qara ba'dhum binunin wahida, atumiddunani kawai suka yi wannan da wahid, nunin wahida ne, atumidduni ko ai shi wannan wasu haka suka karanta atumidduni, ai binunin wahida mushaddada, nuni nun tamiduni da wannan abin nan ɗinsa. Wannan dai kira'o'i ne. Saboda haka su abin da suke kallo, ya haka za ka yi wannan, ba wani abu wannan na dukiya, za ku ja hankali na da wani abu ku ƙara man akan ni abin da nake da shi, ina ne ma? Saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Ai wannan nahar ne, ai atani nabuwa, Allah ya bani fa annabtaka, wal ilmi wal hukma wal mulk, ga ilmi ga hukunci ga mulki, fa huwa khairun mimma atakum min al mal, shi yafi abin da Allah ya baku na dukiya ku kuma. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, wa dhalika li hubbikum ad-dunya wa raghabatikum fi zakarifiha. Wannan ku da duniya kuke murna, saboda ku duniya kuke so, sannan kuma kwaɗayin kuna kwaɗayin kuna son kwalliyar duniya. To ni ba shine gabana ba. Bal lil ittirab min al intiqali, saboda koma kan wata magana min al inkari alaihim, na nuna musu, ila raddi hadiyatihim ilaihim, dan cewa ku mai da kyautar ku zuwa wurin wadda ta yi koko, ku koma bata da kayanta. Wa qala li rasulil mamlaka, sannan ya ce ma wannan dan saƙon na sarauniya, irji ilaihim, ai bima ataita bihi min al hadiyya, ka koma da abin da ka zo da shi da kyautan nan, wa alimhum, sannan ka sanar da su, anna ai annahum illam ya'tu ilayya muslimin, idan ba su zo man ba suna musulmi, falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum ay biha, zan zo masu da mu zo masu da wata irin runduna wanda ba yadda za a yi su fuskance su, ay la qudrata lahum ala qitalihim, ba su da ƙarfin da za su yaƙe su. Wala nukhrijannahum minha, kuma za mu fitar da su daga wannan garin, ay min madinatihim Saba, daga wannan gari nasu Saba za mu fitar da su, adillatan wa hum saghirun, suna kaskantattu wanda ba a re a wulaƙanta su, sannan kuma su fita kaskantattu ba su da daraja, ay khadi'una munqaduna, za su fita da kaskantattu kuma dole su miƙa wuya. Akwai na har nan ba na uku, hadha istinafun ibtida'i, wannan farin magana ne, sabuwa ce daban akai, a'idun alal junudi wad damir ko na biyu ban yi na biyu ba, ballil ittirabi an yi wannan mana na uku, na wannan ba na uku ne ko biha ko ad-damir biha din da aka ce a'idun alal junudi wad damir, yana komawa ne zuwa ga su wannan rundunan da kuma wad damiru minha din a'idun ila madinatihim, wannan yana komawa zuwa ga garin su ne. Wa huwa Ma'arab, shine garin da ake ce ma Ma'arab aw Saba, ala marahil qalila min San'a, ba shi da nisa sosai daga garin da ake ce ma San'a yanzu. Na huɗu nan aka ce hadha istinafun ibtida'i, wannan fara magana ne, ai kalamun gairu murtabitun bima sabaqahu bi naw'in min al-irtibat qarib, wato wannan maganan zaman kanta take yi, ba an dora ta akan wanda aka yi farko ba ne saboda suna da alaka, amma dai ba adafi ba ne akan wannan, sabuwar magana ce da aka ce wannan. Ina ne nan ba abun nan ba, amma nambobin ne su dan bambanta ko. ثم قال سليمان عليه السلام لأشراف دولته وأعيان بلاده, sannan Annabi Suleiman ya ce ma manyan gari waɗanda suke ba su abokan shawara wanda ake magana da su, ya ce ya ayyuhal malau ayyukum ya'tini bi arshiha, wa zai zo man da gadanta qabla an yatuni muslimin, fa inni la akhuzuhu illa qabla maji'ihim muslimin la ba'dahu, ba zan karɓi wannan gado nasu ba, ba za a ɗauko shi ba face za mu ɗauko shi ne kafin su musulunta, ba sai bayan sun musulunta ba a ɗauko gadon, a ɗauko shi kafin su musulunta saboda su zo su ga yadda abin yake. Ya fito ko? Fa nataqa ifritun min aljinni, sai wani daga cikin aljanu ya magana, ya ce shi ya magana ya ce qailan bima akhbara ta'ala anhu bi, Yana faɗin abin da Allah ya bada labari, ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan zo ma da wannan gadon kafin ka tashi daga majalisinka, majalisin zama, ay majalisu qada'ika, inda kake hukunci, wallazi yantahi adatan bi nisfin nahar, wanda galibi al'ada yakan kare ne in rabin rana ta yi. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma lallai ni tabbas mai ƙarfi ne, ay qadirun ala amlihi, ina da ikon ɗauko shi, ala hamlihi wal itiyani bihi, da zuwa da shi, fi hadha alwaqti, a wannan lokacin, alladhi haddatta, ay haddattu lakum, wanda na ce maku zan kawo, daidai wannan lokacin da na ce zan kawo muku, zan kawo shi. Wa aminun ala ma fihi, sannan kuma amintacce ne ga duk abin da ke cikin wannan gado, min jawahirin wa zahabin la yadhi'u minhu shay'un, ba wani abu da zai wulaƙanta, ba abin da zai balle, ba girgida shi zai yi ba. Kun ga ai alaman sauri, ai watakila ce ɗauko shi da gudu ko ya girgiza ko wani abu ya balle ko wani abu, ya ce zai kawo shi salin alim, ba wata matsala, ba a sace wani abu jiki ba, kuma bai girgida shi da ƙarfi yadda zai kakkare ba ko kuma wani abun nan ba. Yanzu misali ko tafiya kai, in ka je wata ƙasa ka so wani abu fragile, ai in ka zo za a gaya maka, sai ma ka yi masa wani shiri na daban dan kai faffashe. Muna gani wanda suka je Saudiya, in mutum zai dawo, in ya sai irin wannan abu mai rurushewa, musamman mata da za su so kayan rusau, ai sai sun je sun san yanda za su yi su sa shi cikin wurin da za a yi mai wani shirin da ba zai fashe ba har ya kawo gida. Har ma kuma sai an rubuta a jiki a ce fragile, wannan abun mai fashewa ne, ga abun nan ɗinsu. Ka'idar shi kuma in za a ɗauko shi, kuɗin shi ma daban ne, saboda su ma wanda suka sa shi in sun yadda sun ɗauko, sun san in ya fashe za su biya a can fa ka'idar su. To saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Ya fito ko? Saboda haka haka suka yi, suka sanar da wannan magana, suka ce ga abin da suke kallo, sannan kuma ga abin da aka gaya musu. To shi da ya wannan magana shine ake magana za a zo da shi lafiya lau. Wa huna qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, anan ne wanda yake da ilmi na littafi, wa huwa Sulaiman alaihi salam. Kun gani shi yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, yace shi zai zo da shi, zai zo ma kenan mai magana. Ce abokin magana yanzu da mirin, tunda ya ce ana atika bihi, sai zama shi wanda ya yi maganan shi kuma za a aka ba amsa cewa ni kuma zan zo ma da shi, kai kuma shi da ya ce zai zo ya kawo gadon kafin Annabi Suleiman ya dawo daga majalisarsa. To kamar na Annabi Suleiman ce masa yayi, to ni kuma zan ɗauko ma shi, ni kuma kafin idon kai ya kifta ya dawo, ni kuma zan aje ma shi nan. Ya fito ko? Daga zamirin ya fito da abin nan ɗinsa. To wannan shine shi abin da ya rinjayar, cewa wancan da ya gaya ma Annabi Suleiman, tunda da shi suke magana, ya ce mashi shi zai ɗauko mai gadon kafin ya tashi daga majalisa ya dawo. Sai shi kuma ya maido mai da amsa ya ce ni kuma zan zo ma da shi kafin ka kibta ido ka rufe, ni kuma zan kawo ma shi. Ya fito? Wannan shi haka ya ce. Saboda haka shi kuma yana cewa shi ya fi cancanta ma a ce ko cikin can na wajen Nasiru Sa'adi haka ya magana cikin wannan ɗin shi, ya ce saboda haka abin nan ne. Ya fito ko? Almuhimmu dai an ɗauko gado a wannan lokacin. Faftah ainaika, ba ga shi kaga tare suke, ya ce faftah ainaika, ya ce buɗe idonka, wanzur fala ya'udu ilayka tarfuka, ba za ka idon kai kyaftawa ka dawo ba, illa wal arshu bayna yadayka, sai ka ce sai kaga gadon nan gaban ka. Wa sa'ala rabbahu bismihi al-a'zam, sai Annabi Suleiman ya roki Allah da sunansa al-a'zam alladhi ma du'iya bihi illa ajaba, babu wanda zai roki Allah da wannan suna ismul a'zam face Allah ya ansa. Wa idal arshu bayna yadayhi, sai ga gadon nan kawai a gaban su, ko ana yi yana yi sai gashi. Falamma ra'ahu mustaqarran, yayin da kawai ya ganshi gashi a gaban shi yanzu, ai bayna yadayhi, lahaja qailan, nan take Annabi Suleiman yayi magana yace hadha min fadli rabbi alayya, wannan falalar ubangiji ce ai alayya, falan yakul li bihi yadun abadan, bani da wani abu wanda zan iya cewa in yi wannan da a ce ni nike da wani iko akan wannan kwata-kwata, haka Allah ne tabaraka wa ta'ala ya bani, liyabluwani, dan ya jarraba ni, bidhalika ashkuru ni'matahu alayya, zan gode ni'man da ya min, am akfuru, ko zan kafirce. Wa man shakara fa inna ma yashkuru, wa man shakara, wanda ya gode, fa li nafsihi, ay a'idun shukru ya'udu ilai, aidu shukri, sakamakon godiyan zai dawo zuwa gare shi, bi hibzin ni'mati wa nama'iha, in kana godiya to zaka tsare ni'iman da ka samu, kuma ni'iman za ta yi ta bunƙasa tana ƙaruwa. Wasu malaman da suka tashi kamar wannan da ya yi cikin littafin sa wannan naman Sheikh Salihul Munajjid ko da ya littafin sa wancan da yake ce ma Silsilatu Amalil Qulub, a ciki da ya maganan ashukuru a ciki yace ita godiya tana da abubuwa. Na farko za ta sa idan kai godiya to zai tsare ma wannan ni'iman, kuma ita ta bunƙasa wadda ka samu. Idan kuma kai godiya To zai sa kuma ni'iman da baka samu ba in an zo raba kuma haɗa da kai. Ina fata an gane. To rashin godiya shi kuma sabo koran ni'ima yake yi, tare ni'ima yake yi, jagalgala wadda aka samu, sannan kuma in an zo raba wata banda kai. Ya fito? Akwai nahar nan ba na biyar can baya da na baro. Qala al-imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce jumhurul mufassirin, wato mafi yawan malamai, anna alladhi indahu ilmun min al-kitabi huwa Asif bin Barkhiya, wanda yake da wannan ilimin na da yawa malamai sun tafi akai. Kaga dole in ana magana ilimi sai an kawo wasu, kuma haka suka kawo, suka ce ba Annabi Suleiman ba ne wannan, wani ne da ake ce ma Asif bin Barkhiya. Waqila huwa Sulaiman alaihi salatu wassalam bi qarinati qawlihi hadha min fadli rabbi. Wasu kuma suka ce wannan Annabi Suleiman ne mai wannan, saboda da aka zo gadan na ganin shi ana gaba ya nuna mai ga gadan nan, sai ya wube kuma ce hadha min fadli rabbi, dan a nuna shine yayi abu. Qala Ibnu Atiyya wa qala firqatun, wasu ƙungiyar suka ce huwa Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wal mukhatabatu fi hadha at-ta'wil lil ifriti, kuma wannan maganan da ake yi ai kaga yana ba ifrit amsa ne, lamma qala ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan zo ma da wannan gadon kafin ka tashi daga wurinka, wurin abun nan ka dawo. Wa ka anna Sulaiman istabta, kai ka ce zalika, kai ka ce Annabi Sulaiman ya ga ai an yi jinkiri in aka ce sai an jima. Zalika fa qala lahu ay ala taqir, sai ya ce masa a ni ai na rena ma yanda zaka yi, ai saurin bai yi ba. Ya ce ana atika bihi, to ni zan zo ma da shi kamar yadda na gaya muku. Kaga suna magana ne yana ba da amsa, to ni ko zan zo ma da shi ai wannan ila akhiriha. Qila, an ce wannan sunan ismullahi al-azam ɗin nan shine ya hayyu ya qayyum, huwa al-ismul a'zam, shine sunan Allah wanda ya fi girma, kamar yadda an abace shi cikin suratu Ali Imran aka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wani wurin aka ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Wannan yana nuna abun nan ne, yana daga cikin su shine ismullahi al-azam aka ce abu na ban ji ba. To wannan shine, saboda haka dai wasu suka ce ismullahi al-azam shine mutum zai addu'a ya riƙa cewa ya hayyu ya qayyum, yana daga cikin abun nan dinsa. Wannan ma kuma ai haka ya gaya ma diyarsa ma, ya ce na gaya maki wani abu da zaki tsare shi da kin abun nan ba. Wani ya ce maki ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, wannan fa aslih li sha'ni kulli wala takilni ila nafsi tarfata aynin. Wani wace ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ni kullahu. Wannan menene ma ƙarshen? Na wala la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa huwa ko anta, la ilaha illa anta, yawwa. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. To wannan dai shine wannan. In an ce ya hayyu ya qayyum, to mutum yayi addu'a babba. Shi Sheikh Al-Jazairi rahimahullahu ta'ala ya kawo shi cikin Aqidatul Mu'min din shi, ya ce suna daga cikin kalmomi na tawassuli da mutum zai, in yana so ya tawassuli, kace ya hayyu ya qayyum, ko kace ya zal jalali wal ikram, ko kace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, ko kuma kai sallah raka'a biyu kai tawassuli da imaninka, Allahumma inni atawassalu bi imani bika wa bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyir rahma wa hubbi lahu an tuyassira li amri kaza kaza wa kaza wa kaza. Duk wannan in kai tawassuli. Ya taɓa ba da labari, ya ce ba dan alfahari ba ne yake ba da labarin, amma yana badawa ne dan karantarwa. In dai wani abu kana ganin shi yana da wahala a gabanka, kai sallah raka'a biyu, kai tawassuli da imaninka kuma da son da kake manzon Allah, insha Allah za ka samu mafita. Ya ce kai sallah raka'a biyu, ka ce Allahumma inni atawassalu bi imani bika, kamar yadda na faɗi, wa bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nabiyyur rahma wa hubbi lahu. Ka faɗi haka nan, sannan ka ce an tuyassira li amri ko amri amri kaza, insha Allah za ka samu sauƙi, za ka samu mafita. Ya ce shi a aikace ne bayan dama ya yi imani. Ya ce wata rana yana so ya je aikin umra, kuma lokacin yana ganin kaman rayuwar shi ma tana iya abin nan ba, yana so da ya umra, watakila ta zama umrar shi ta ƙarshe. Ya sa ran zai je umra, aka zo ashe ya makara, aka je aka ce jirgin ƙarshe da zai taso daga Madina zuwa Makka ya cika, ba wuri, kuma shine na ƙarshe. Sai ya ce shi kenan, ya aika a ne masa bukin baya da za a yi. Sai ya koma gida, ya ce sai kawai ya zauna ya sallah raka'a biyu, ya ɗauki ya yi wannan addan. Ya ce kawai sai ya ɗauki kashi ya rataya, yana da yaƙini tun da ya yi wannan insha Allah Allah zai saba shi. Yana zuwa sai aka ce mashi ai ko dama wasu sun zo sun ce, sai da ya zaɓi kuɗi, ya ce sai kawai samu, aka ce wasu sun yi bukin da za su, amma Allah ya sa ba za su ba.
Saboda haka yanzu ka samu kujera. Malam ya shiga ya ce alhamdulillah, sai umra. Ce bai jikan shi kawai ɗauka da yayi wannan sallar raka'a biyu. Kaga su suna da yaƙini. Da ya ga yayi wannan sallar raka'a biyu, yayi wannan addu'a, ya ce kawai daga nan sai ya ɗauka shi ya ce a kai shi airport kawai, shi yana da yaƙini insha Allah sai ya samu wuri. Aka je kuma ya samu. Ta yana nan cikin kada ka je ka faɗi wani wuri su tare ka. Aqidatul mu'min nace, shin aqidatul mu'min din shi babin tawassuli, akwai babi na tawassuli da hanyoyin tawassulin, ya kawo hanyoyi da yawa da ake tawassuli da su. Tawassulin nan shine kamun kafa, kai neman yanda zaka samu shiga, ka zo kusa a daga ka tafi da ka sai an sha addu'a ka bi idnillahi ta'ala. Wannan yana da matuƙar kyau. Ya fito ko? Wannan shine nahar na biyar. So sai nahar na shida ko? Akwai na shida. Ashkuru ay qaidun ni'matil mawjuda wa bihi tunalu ni'matul mafquda. Kamar magana da na faɗi muku ɗazu ne. Yace ita ashkuru, godiya, qaidun ni'matil mawjuda, shine da baibayi, shine abin da ke tara ni'iman da aka riga aka samu. In kana godiya to shi zai riƙe ni'iman da ka samu. Wa bihi tunalu ni'matul mafquda, kuma da shi ne ake samun ni'imar da ba samu ba. Ni'imar da bata riga ta zo wurinka ba, to in kana godiya ita zai sa ka samu. Wadda ta zo wurinka in kana yawan godiya to ita za ta riƙe ma wannan ni'imar, ta zama ba za ta sulle ba. Ya fito ko? Wannan shine abin nan ɗinsu. Ai wannan kenan. Wa man kafara ko ina nake? Ashkur ai am wa man shakara fali nafsihi wa huwa ai a'idun ila shukri ya'udu alayhi bi hibzin ni'mati wa nama'iha. Wa man kafara ai an ni'ma, kufrun ni'ma kenan, wanda ya kafirce ma ni'iman da aka bashi, fa inna rabbi ghaniyun, ai Allah ubangiji tabaraka wa ta'ala mawadaci ne, ai an shukurihi, daga godiyarsa. Walaysa muftaqiran ilayhi, Allah ba wai yana buƙatar in an yi godiyan za ta ƙara mai wani abu ba ne. Ai qad ay yukrimul kafir lin ni'mati wala yaslabuha kullaha minhu aw yuqiha lahu ala kufrihi. Kada wani ya zo yi wannan, domin yawancin mutane sai su riƙa auna hankali da aqaliyat. Kuma yanzu ma wataƙila wani yayi, in an yi maganar nan aka ce idan kana godiya Allah tabaraka wa ta'ala zai sa ni'iman da ka samu a tsare ma ita, sannan kuma zai sa ka riƙa samun ni'iman da baka samu ba. Sai ce to kafirai ba da ba sa ma sallah ba sa godiyan kuma ga sunan da komi. Haka ne mutane ke irin wannan ma'aqaliyat ne. Kuma wannan kuskure ne sosai. An yi wasu manya-manyan jigajigai waɗanda ana ganin su bayan Allah ne, amma abin da ya halaka su su ne suna auna shari'a da hankali. Kullum an magana sai sun ga in ya daidai da hankalin sai su ce kaza. Mutum ya kawo in an mai magana ya ce to ya kafirai su fa, kafirai da ba sa godiya kwata-kwata ba, ga sunan sun fi mu jin daɗi, sun fi mu samun wani abu. Akwai masu yin wannan. To wannan su ko an ce in an ba su jaraba a kai masu, shi wanda ba a tsaura mai shari'a ba ya za ya riƙa? Ku duba fa hamma malaman ta suka yi la kufra ba da zambin, ai wannan la zamba ba da kufrin, babu zunubi bayan kafirci. Kafiri ya riga ya kafirci sa, ƙyale shi ake, ba a ma ba wani abu da ake kula mai. Dan kwan je lahira bai ba a mai ma awo, dan an san shi kawai ya riga ya halaka. Amma wanda yake shi ana mai awo da abun nan ba. Yanzu misali za a je jarabawa ABU, wanda ya registration ba shi ke shiga ba. Kai kana bin hanya dan kaji an ce graduates ne za su sauka, sai ka ce kai ma ka ce ɗanka ya shiga ya je rubuta jarabawa, shi da ko register bai ba, ina ruwan ABU da shi? Misali wanda yake cikin gida da shi ake damuwa, wanda ko cikin gidan bai zo ba dama a kwasa a zubar, na ruwanku da shi? Saboda haka shine abin da ya kamata mutum ya kalla. Wanda aka ce an san da shi yana shigowa yana da abin nan ba, ai shi ake ce mai kayi kaza daidai, kayi kaza ba daidai ba. Amma wanda kai tsaye dama shi yayi tsaye a gidan kafirci, shi dan wuta ne, to me kuma za a bi da shi ai mai wani zunubi zai yi kuma bayan kafircin da ya haɗa damu da shi ma? Saboda haka ba haka ba ne. Yace shine nan yake cewa ai laisa muftaqiran ilai, karimun ne Allah, mai karamci ne. Qad yukrimul kafira lil ni'mati, yana iya ma karrama kafiri ya bashi ni'ima, fala yaslabuha kullaha minhu, ba zai ƙwace mai ita duka gaba ɗaya man ya ga dama ya bashi. Aw yubqiha lahu ala kufrihi, ko ya ban mai ita kuma yana kan kafircin, ya ga dama zai haka. Hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Wannan yanzu nan za mu tsaya yanzu, sai in Allah ya kai mu gobe mu ji yadda aka yi bayan an ɗauko gado. Yanzu an je an ɗauko gado, gashi ya zo gaban Annabi Suleiman. Ita kuma mu ji ita kuma mi ta yi da 'yan saƙo suka koma wurinta, wani mataki ta ɗauka, tun da 'yan saƙo za su koma su yi mata bayani cewa ga abin da ya faru. To wani mataki ta ɗauka? Za a ji yadda aka yi. Ita ta taho kuma an ɗauko gado, yanzu me zai faru? Yanzu gado ya zo gabanta kafin ita ma ta zo. So insha Allah wa in qaddara Allahu lal baqa, za mu ji yadda aka kwashe rana ita in Allah ya samu nana. Alul a wannan ba Ya ce na ɗaya, ahlul akhirati la yafrahuna bid dunya, su mutanen lahira ba sa murna da duniya, ba duniya ke burge su ba. Wa ahlud dunya la yafrahuna bil akhirah, su ko 'yan duniya ba abin da ya dame su da lahira, ba lahira ce gaban su ba. Kuma ko wannan yanzu ma wannan ba zai ba mu mamaki ba ai. Wani duk abin da zaka gaya mai tun da shi dan duniya ne, ba yadda za a yi tunanin wani magana, bai ma yadda da za a mutu ba balle ya tashi, balle aka mai tunanin zai samu lada. Ai shi yasa wasu ba sa yin komi, dan duk abin da zaka gaya masu me zaka ce masu? Kayi zaka samu lada ko dan a ƙara mai dukiyan? Ya ce in dai dukiya ce yanzu yana da abin da zai dinga kashewa har ya mutu, dan haka bai da buƙatar ma ƙari, ko ba ƙara mai ba ta isa. To sannan kuma in ya mutu shi bai yadda zai mutu a tada shi ba, balle an shi wani sakamako a can, to akan me zai yi? To zaka sai auna da akaliyat na shi, ce shi in ba abin da ya gani zai bashi wani fa'ida ba to ba zai yi ba, domin lahira dai bai yadda za a mutu a tashi ba balle ya samu sakamako. A nan kuma ya tara abin da bai tunanin zai kare, to dan me zai yi? Babu. Ya fito ko? Na biyu, isti'mal uslubil irhabi wa takwif ma al-qudrati ala infadhihi ma al-aduwi alyaqu. Aka ce kai amfani da tsoratarwa da yin barazana in kana da iko akan zartar da wani abu akan abokin gaba, shi yafi. Kaga Annabi Sulaiman bai lallashe su ba, da aka zo kawai ya ce da wannan kyautar ne za ku zo, to ka gaya mata za mu zo da sojojin da ba yadda za ku yi da su, sannan kuma mu jijji maku, mu kore ku daga garin nan mu zanta ku. Ana iya amfani da kalman tsoratarwa ga abokin gaba in ana ganin zai tasiri a kan shi, wannan shi fi dacewa, domin shi kahiri wawa ne, in ba gani ya wani lokaci in ya taka ka za ka mai taku uku ba, to sai ta taka ka kullum. Don haka wani lokaci ba a lallashin kafiri, akwai inda ake lallashin shi, amma akwai inda ba a buƙatar lallashi. A irin wannan wurin ba a buƙatar lallashi, shi yasa Annabi Suleiman bai lallashe su ba, kai tsaye diran masu. Ya fito ko? Na uku, taqriru anna Suleiman kana yastakhdimu aljin wa annahum yakhdumunahu fi as'abil umur. Su wato su ya tabbatar da cewa lalle Annabi Suleiman kana yastakhdimu aljin, yana yi masa, yana sa aljinu aiki, yana sa su yi masa hidima. Wa annahum yastakhdimunahu fi as'abil umur, sune masa hidima a mafi tsananin abu, in abu yayi wahala sosai zai sa su. Shi yasa ya ce a ɗauko mai gadan nan. Na uku, na huɗu, istijabatullahi ta'ala li Sulaiman, wato ansa addu'an Annabi Sulaiman da yayi, Allah ya ansa, Allah tabar in ansawar Allah tabaraka wa ta'ala ga addu'a Annabi Sulaiman. Kenan Allah ya anshi addu'a Annabi Sulaiman, fa ahdara lahu al-arsha, ay lahu al-arsha min masafati 20, ay min al-Yaman, wato abun min masafati shahrayn, afwan, ba 20 man. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauko mai wannan gadan daga tafiyar da za a yi wata 2 ana yi, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauko cikin kiftawar ido an zo da shi gaban shi. Wannan kaga cikakken ikon Allah kenan. Ay min al-Yaman ila Sham, tun daga Yaman aka zo da shi har zuwa Sham aka kawo masa. Qabla irtidad tarfin naziri idza fataha aynayhi yanzu, kafin mutum ya kifta idan sai ya buɗe, an zo da gadan nan. Tafiyar wata 2, amma kafin a rufe ido a buɗe gadan nan ya zo. Wannan shine babban a nuna ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyar, wujubu raddil fadli ila ahlihi, wajabcin a maida falala zuwa ga mai ita, daraja a maida ita zuwa ga mai ita. Wa Suleiman qala hadha min fadli rabbi. Kaga Annabi Suleiman bai ce dabara ta bace, bai ce wayo na ba ne, sai dai maida al'amari zuwa ga Allah. Wannan shine ake so aka ce daga cikin abubuwan da magabata suka yi magana akan su, duk da mun yi wani can baya. Idan ka zo ka samu wani abu ka ji daɗi, ka ji daɗi, kada ka ce dabara ka ce wayan ka ce, ka maida al'amarin zuwa ka ce hadha min fadli rabbi. Ka ga wani abu ya burge ka, kayi kayi nasara, kayi kayi nasara, kada ka ce haba ai dama ni tun primary ba kamar ni a aji kai abun nan ne, a ka ce hadha min fadli rabbi. Ko da wani ya zo ya ce gaskiya wani kai kam kana da nasibi, duk abin da ka riƙe sai ga Allah ya sa albarka a ciki, duk abin da ka kama sai a ga kada ka ce a dama ba ni na wasa ne, ai ni ma ba sai a'a, kai sauri ka ce hadha min fadli rabbi, wannan daga falalar ubangiji na ne. Duk lokacin da wani abu naka na jikinka ko na kwakwalwarka ko na aikinka ya fara burge ka, ka fara ji da shi, to ka zo lokacin faduwar ka yayi. An gane ko? Duk sanda ka fara burge kanka, ka fara jin ai kai kayi wani abu ya burge ko ya biya kai, kana jin kana jinjina ma kanka akan cewa kai ka iya ko kai ne in ba kai ba ko wani abu, lokacin faduwar ka yayi. Ina fata an gane. So duk wani abu ko da an yabe ka ko an ma wani abu, kawai ka ce hadha min fadli rabbi, Wannan daga Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala. Wannan basira ko wannan abu da kake yi kana cin nasara, ko wannan sana'a da kake yi Allah yana baka nasibi a ciki, kai kana ta samu, to ka ce hadha min fadli rabbi. Idan kuma ka kalli ni'iman da aka abun nan ba, aka kalli wani abu naka wanda ya burge ka, wanda ka mallaka, mun yi maganar sa, ka ce masha Allahu la quwwata illa billah. Ka kalli abun ya burge ka, in abun hawanka ne, in gidanka ne, in ɗakin kwanciyarka ne, ka je ka tara an gyara ya burge ka, kaga kyau, ka ce masha Allah la quwwata illa billah. In kana faɗin haka, to ka faɗi abin da zai riƙa riƙe ma ni'iman da ka samu, ba za ta sulle ba bi idinillah. Amma duk da ka fara alfahari da wayanka, ko ka fara alfahari da dabararka, ko da ƙwarewarka, ko da iyawarka, ba ka mai da al'amari zuwa ga Allah, sai ka sha mamaki. Allah tsare mu. Ya fito ko? To da ka ko menene ka ce hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi, ka riƙa ƙoƙari. Shi yasa kake ganin masu wasan kura ko masu wasan maciji, duk a ƙarshen rayuwarsu macijin ke cizon su, saboda duk wayan da suke yi, duk wayan da suke gani suke dabara su ce haka ne ko? To wata rana ko sai a ce dabara ta ƙare, sai a ba macijin izini a ce zabtara mai sara, sai zabtara mai sara. Ka gani ba kwanaki na ga wani ba ma har ɗaukowa ya ce wallahi billahi ga wani zobe nan, in ka sa wannan zoben kunama ba za ta cije ka ba. Eh, wannan ƙaryan ya ce wallahi billahi ba yadda za a in ka sai wannan zoben nashi kasa ya tsaka kunama ta cije ka. Sai Allah ya nuna masa ko ya taba kunaman nan ta ko gasa masa cizo. Haba, wane mutum dabbo wannan? Bayan Allah shi yake riƙe da gashin makwarkwata kowace halitta, da ya sake shi ya ce ya aiki, haba malam, zaka sha mamaki yanzu yanzu nan. Ya fito ko? Kada mutum ya ma Allah takama, ba ya ma Allah takama. Ya fito ko? Hadha min fadli rabbi. Wal juhal, su ko jahilai a yau, su cewa suke yaquluna ay bi warathatina al khilaf, ko al khilafa ne suka ce, ko bi mina bi thawratina al khilafa wa abtalina al bawasil. Su ko za su riƙa cewa ne, suna cewa menene bi thawratina, ko da yadda suke zan abun nan din su za su samu al menene na ku ya ce al khilaqa, al khilafa, wa khilafa ba ne, khilafa ne. Da wayanmu da harzukinmu za mu samu shugabanci. Wa abtalina albawasil, sannan baradanmu, sojojin da muke da su, jaruman da muke da su suna da ƙarfi, za su iya samun duk wata nasara. Su ba sa suke Allah ne ya ba su abu ba, za su ce da wayansu ne ko da kaza ne suka samu shugabanci, ko kuma da sojojin da suke da su, ko da masu wayo waɗanda suke da su, da suna da mayaka ko suna da wasu jarumai. In sun yi wannan sun bata komi, ba sa cewa hadha min fadli rabbi. Na shida, wujubu shukuri, wajabcin godiya. Wa aiduhu wa aidatuhu ta'udu ala shakiri faqat. Wannan godiyan idan an yi, sakamakonta yana dawowa ne ga mai godiyan kawai. Wali karamillahi ta'ala qad la yaslubu ni'mata qauman ay fawra adami shukriha. Allah tabaraka wa ta'ala kuma in ya ga dama, saboda karamcinsa, mutum yana iya kin yin godiyan, amma Allah ba zai ƙwace mai wannan ni'iman ba nan take saboda bai gode ba. Wa zalika li hilmihi ta'ala wa ƙarami. Wannan saboda haƙurin Allah tabaraka wa ta'ala da karamcinsa, sai ban mutum mai godin ba, in ya ga dama sai ya bashi da ni'ima. Ya fito ko? To mu tsaya nan sai in kaddara Allahu lana baqa. Sati mai zuwa sai mu je da za a kwashe kuma. نعم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اختم لنا بخير. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تفضحنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. صل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.